الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio wanda ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah Ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma ƙara masa lafiya. Wannan shiri na Majalisin Malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma na nesa da na kusa, waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su karantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma sanar da mu abin da ba mu sani ba. A ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta, Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa da gayyatar da muke musu, muna roƙa musu Allah Madaukakin Sarki da ya sanya musu a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Allah Ta'ala ya albarkaci rayuwarsu. Kallo da saurare, yau ma kamar kullum 19 ga watan Zulqa'ada, hijira ta manzon tsira, Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, 1447, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Mayu a kalanda ta miladiyya 2026. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah Ta'ala ya azurta mu da halartar maluma guda biyu waɗanda dukkaninsu baƙi ne, sun kuma shigo musamman don su yi mana karatu akan abin da ya shafi addininmu na Musulunci kamar yadda muka saba gayyatar maluma. A hannun dama na muna tare da a Sheikh Dr. Yusuf Manzo daga garin Nguru a cikin jihar Yobe. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
To ya hanya? To Allah ya taimaka.
Alhamdulillah. Amin ya rabbi.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
A ɗaya hannun nawa, wato hannuna na hagu, akwai wani doktan shi ma, Dr. Adam Muhammad Ardo, wanda shi kuma ya taho daga jihar Gombe. Akramakallah, assalamu alaikum. An zo lafiya?
Alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya alhamdulillah.
Yaya hanya? To Allah ya jagoranci.
Amin, amin.
Mai kallo da saurare, muna tare da Dr. Adam Muhammad Ardo da kuma Dr. Yusuf Manzo daga jihar Yobe, shi kuma Dr. Adam daga jihar Gombe, waɗanda insha Allahu ta'ala da su za mu yi wannan zama na awa 2 kamar yadda muka saba. Maudu'in da muka roƙi maluma su yi mana karatu a kansa shi ne abin da ya shafi zamantakewa na aure. Zamantakewa na aure maudu'i ne wanda yake buƙatar a riƙa maimaita shi lokaci bayan lokaci saboda mahimmancinsa, kuma aure wani abu ne wanda yake cikin rayuwar musulmi.
Wani abu ne wanda musulmi ya tashi ya gani a gidansu, wani abu ne wanda shi ma musulmin ya girma ya aure ya haifa, shi ma abin da ya haifa ya tashi ya gani a cikin gidan mahaifinsa. Kenan wannan wata rayuwa ce wacce muke ɗamfare da ita, wata rayuwa ce wacce muke tare da ita, wata rayuwa ce kuma wacce take cike da matsalolin da suke buƙatar warwarewa ta fuskar addinin musulunci. Wannan ya sa lokaci bayan lokaci mukan ɗauko maudu'in da yake da alaƙa da aure saboda sarƙaƙƙiyar da ke cikin wannan zamantakewa na aure. Lallai ilalla akwai sarƙaƙiya mai yawa, akwai cutarwa mai yawa daga kowane janibi, sannan kuma akwai abin da ya shafi tushen rayuwar ɗan adam. Idan muka ce tushen rayuwar ɗan adam, muna magana akan tarbiyya. Tarbiyyar ɗa namiji ko mace yana fitowa ne daga zamantakewar aure. Idan zamantakewar aure ya yi kyau, kyan da ya yi yana shafan kyakkyawan tarbiyyar yaro. Idan zamantakewan aure ya yi muni, wannan muni nasa yana shafan rayuwar ɗa namiji ko kuma ɗiya mace. Wannan ya sa muka sanya wannan ya zama shi ne matashiyar ko kuma maudu'in zamanmu na yau insha Allahu ta'ala. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba bisa al'adar wannan zaure na majalisin malamai, duk sanda baƙon malami ya zo mukan nemi alfarmarsa ya ba mu tarihinsa, musamman abin da ya shafi karatuttukansa har zuwa tun daga farko har zuwa lokacin da ya kai inda ya kai, inda Allah ya nufe shi da kaiwa. Kuma kamar yadda muke faɗi a har kullum, wannan yana daga cikin abin da mu kanmu muke amfana da shi, yana daga cikin abin da ‘ya'yanmu da ƙannenmu da ‘yan uwanmu suke amfana da shi, domin tarihin malami tarihi ne da ya cancanci a rubuta shi, shi kanshi tarihin ilimi ne. Don haka muke roƙon malumanmu idan sun zo wannan majalisi zuwan farko da su ba mu tarihinsu don mu amfana, ‘ya'yanmu su amfana, ƙannenmu da ‘yan uwanmu su amfana. Za mu fara da Dr. Adam Muhammad Ardo, mu ji tarihin rayuwarsa musamman ɓangaren karatuttuka. Akramakallah, bismillah.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ni dai an haife ni kaman tun shekara ta 1970.
Na'am.
Kuma wani yanki na wanda yanzu ake kiransa jihar Taraba, duk da wancan lokacin wato North Eastern State, arewa maso gabar yake a lokacin da aka haife ni kenan.
Na'am. Na'am.
Kuma a nan na yi karatun firamare ɗina, Mafindi Primary School a Jalingo, da kuma Government Teachers College na Jalingo. Sannan kuma a al'ada kamar yadda aka saba karatun allo tun daga gida har zuwa makaranta da kuma karatun littattafai kama daga ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, iziwa da sauransu har aka haura.
Na'am. Na'am.
To daga nan kuma sai na sake dawowa Gombe, wanda shine asali kenan.
Na'am.
Na zo daga nan sai na tafi, na je na fara College of Education na Azare, lokacin kuma ana Bauchi State ne, ba a raba Gombe, jihar Gombe ba.
Ba a raba Bauchi da Gombe ba, na'am.
To daga nan kuma course ɗin da aka bani bai min ba, sai na barshi na tafi Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Na'am.
Na karanta insurance a Congo.
Masha Allah.
Yawwa, to na yi diploma a Congo wanda daga baya kuma na zo na yi advanced diploma a business management a Abubakar Tafawa Balewa University.
Na'am.
Sannan na fara postgraduate diploma a management, wasu dalilai da suka shafe ni bai sa na iya ƙarasawa ba.
Na'am.
To daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara na tafi Jami'ar Musulunci da ke Madina.
Na'am.
Duk da a wannan lokutan duka ana yin kuma karatuttuka na littattafai tun a gida ma.
Na'am. Ba a bari ba.
Yauwa, saboda wan mahaifina marigayi, Allah ya ji ƙansa, Grand Kadi na Bauchi da farko da aka raba Gombe kuma ya dawo ya yi Grand Kadi, Alhaji Yahaya Ahmad.
Amin. Na'am.
Babban malami ne kuma limami ne na masallacin Juma'a da ke nan Jeka da Fari.
Na'am.
Allah ya ji kansa, a hannunsa na girma, a hannunsa na tashi, wanda mun yi ta karatun littattafai a wajensa da kuma wajen wasu malaman.
Amin. Na'am. Na'am.
To daga nan dai duk inda mutum ya je da sunan ko aiki ko makaranta na boko kuma yana bibitan karatu na addini wanda shine asas ɗin kuma shine abin da ya tashi da shi tun daga gida. To kwaɗayin wannan da kuma son mutum ya tsaya ya yi wannan ya sa daga nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara min na tafi Jami'ar Musulunci da ke Madina, wanda da na je na shiga ma'ahadin lugha Arabiyya, na yi wannan kwas ɗin na shekara 2.
Na'am. Na'am.
Sannan daga nan na shiga kulliyatu shari'a, na yi na gama, wanda bayan dawowa kuma na zo na yi masters a business and commercial law a BUK.
Na'am.
Sannan na sake yin masters a Islamic studies, duka dai a BUK.
Duka dai a BUK. Masha Allah.
Sannan kuma na dawo Jami'ar Gombe a inda na yi PhD da na jiran munakasha dai yanzu.
To Allah ta'ala ya tabbatar.
Amin.
Amin.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu rayuwa albarka.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun ji takaitaccen tarihin malamin mu a Sheikh Dr. Adam Muhammad Ardo, wanda ya ba mu kuma kamar yadda muka buƙata ɓangaren abin da ya shafi ilimi. Yanzu za mu tafi zuwa ga dokta na biyu, Dr. Yusuf Manzo daga Nguru a jihar Yobe. Akramakallah, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bayan haka ni an haife ni a garin Nguru a jihar Yobe shekara 1978,
Na'am. Na'am.
inda na taso a gidanmu ana karatun Alƙur'ani kamar yadda yake al'ada ne a ƙasar Hausa.
Na'am.
Na tashi akan karatun Alƙur'ani. Daga nan akwai wanmu babba ana kiransa Saddiq, shine ya ɗauke ni, yana zaune a Maiduguri.
Na'am.
Na je gabansa na ci gaba da karatun Alƙur'ani. Daga nan banda wannan na yi karatun Alƙur'ani har yanzu a garin Konduga, a nan dai Borno State ɗin.
Na'am. Na'am.
A kuma wani gari ana ce da shi Goniri Garuwa.
Duk dai a cikin
Eh, da Borno ne amma yanzu Yobe ne.
Na'am.
Sannan akwai garin Potiskum, nan ma na yi karatun Alƙur'ani har Gombe ma dai garin Malam.
Na'am.
Alhamdulillah har na kai in ce ƙarshe inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufe ni da haddace Alƙur'ani har ma da rubutawa. Na rubuta Ƙur'ani sun kai kaman uku dai. Na fa Eh, eh.
Ka rubuta Ƙur'ani uku da hannunka? Masha Allah.
Na fara na huɗu ban ƙarasa ba.
Na'am.
Daga nan sai kuma a ɓangaren abin da ya danganci ilimin tajwidi, bayan na gama karatun Alƙur'ani na so karanta tajwidi. Akwai malaminmu Sheikh Muhammad Suleiman Muhammad Al-Azhari, mutum a Azhar ya yi karatu.
Na'am.
Babban malami ne a ilimin tajwidi a ƙasar Borno. Na je na yi karatun tajwidi a gabansa.
Na'am.
Sannan na zo Potiskum a gaban Gwani Ɗan Baba, ɗaya ne daga cikin alƙalan musabaka na National. Ya riƙe Chief Judge ma ina ga na tsawon wasu shekaru.
Na ƙasa. Na'am.
Na ci gaba da karatun tajwidin a gabansa. Ana nan dai a ƙarshe HIS, Islamic Studies a nan Hadeja.
Na'am.
Na je na muka zauna Eh, jihar Jigawa.
Jihar Jigawa kenan. Na'am.
Na rubuta certificate na secondary lokacin an riga an girma.
Na'am.
Sai daga nan na nemi karatu a Al-Hikma University a can Ilorin.
Na'am.
Na samu admission kuma ban zauna ba. A shekaran dai na ana abun nan interview a can abun nan Jami'a Islamiyya a Nijar.
Na'am.
Nan ma na je na interview na samu kabul.
Na'am.
An ban admission. Bayan wannan nan ma dai ban zauna ba, na zo a El-Kanemi, akwai Malik Faisal far'insa da aka buɗe, akwai reshen Jami'at Malik Faisal wanda suke Chad.
Na'am.
Chad suna da reshe a El-Kanemi.
Suna ƙasar Chadi amma suna da reshe a Na'am.
A El-Kanemi ƙwarai, a Maiduguri.
Na'am.
Nan shekaran da ina ga aka buɗe ko an buɗe da shekara ɗaya haka.
Na'am.
Na je na interview aka bani admission. Na fara karatu shekara na ɗaya kenan a wannan jami'ar sai admission ɗina ya fito.
Na wace ƙasa?
A Madina, Jami'a Islamiyya.
Jami'a Islamiyya, na'am.
Eh, dan mun je aikin hajji ne lokacin mun yi musabaka.
Na'am.
2003 ne na ga. Mun yi musabaka na national a nan Yobe. Aka raba mana kujeru na aikin hajji lokacin Bukar Abba shine gwamna, Allah ya ji kansa. Daga nan a sanadiyar wannan ne bayan mun je mun yi aikin hajji ne amfani da wannan daman na yi interview sai aka turo mun admission. Na je na fara karatu a 2005 tare da shi ɗan uwa Dr. Adam Ardo, shekara ɗaya muka je Madina.
Na'am.
Na je na yi kulliyatul Qur'an. Bayan na gama sai na ga akwai buƙata da kuma karkata dai cewa ya kamata in canza kulliya ɗin.
Na'am.
Bayan shawarwari da sauransu, shikenan na canza kulliyatul Qur'an na koma kulliyat da'awa usuluddin da na je na shiga qismu tarbiyya.
Na'am.
A nan na yi masters ɗina da PhD na. Na gama karatuna na PhD a 2019.
Na'am.
Na dawo gida.
Kenan da digiri na biyu da na uku duka a Madina ka yi su?
Eh, dukan karatun gaba ɗaya a can ne.
Digirin farko da na biyu da na uku.
Duka.
Na'am.
Sai dai bambancin kulliya.
Eh, na farko Ƙur'ani.
Kulliyatul Qur'an ne a matakin digiri na farko.
Na'am.
Sai kuma a masters ina da PhD na, na je kulliyatu da'awa usuluddin qismu tarbiyya, a nan na yi su gaba ɗaya.
Na'am. To, alhamdulillah.
Wannan shine taƙaitacce dai tarihi.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun ji taƙaitaccen tarihin Dokta shi ma Dr. Yusuf Manzo daga bakinsa shi ma abin da ya shafi ɓangaren janibi na ilimi. Allah ta'ala ya sanya albarka.
Amin.
Mai kallo da saurare, mun zo ga gaɓar karatu inda muka sanar da ku cewa malamanmu za su yi mana karatu ne akan abin da ya shafi zamantakewar aure insha Allah ta'ala, kuma kai tsaye za mu tafi zuwa ga wannan maudu'i. Ana iya kallon mu kai tsaye a kafofinmu guda biyu na DITV, na talabijin DITV da kuma rediyon mu na Alheri Radio. Sannan kuma ana iya bibiyan mu kai tsaye a shafinmu na Facebook, Tafarkin Magabata Facebook, da kuma YouTube Tafarkin Magabata TV. Kai tsaye ana iya kasancewa tare da mu ko a Facebook ko a TV ko a rediyo ko kuma kai tsaye a satellite ɗinmu insha Allah ta'ala. A yanzu lokaci yayi da za mu shiga cikin maudu'i kai tsaye, za kuma mu fara da shi Dr. Adam Muhammad Ardo. Akramakallahu, maudu'in mu shine zamantakewar aure. Akramakallahu, wanne ne aure na sunna da yake buƙatar a tattauna akan zamantakewarsa, akramakallahu, a taƙaice?
To, aure dai ibada ne.
Na'am.
Kuma da shi ake halatta wa mutum mace.
Na'am.
Bayan an cika sharuɗansa wanda addini Ya tanada, musamman abin da ya shafi wato abin da ya shafi sadaki, waliyi da kuma shaidu guda biyu aƙalla.
Na'am.
To idan aka yi wannan, aka ɗaura aure, to shikenan daga lokacin matar ta halatta wa mijin, kuma mijin ya halatta wa matar.
Na'am.
To amma kafin shi auren, a musulunci tarbiyya yana fara kafin yin auren ne.
Na'am, kafin a ɗaura auren.
Kafin auren, kafin ma yin auren, eh.
Na'am. Na'am.
Saboda ai umarni ya zo cewan a dubi wani irin mace za ka aura, su ma ɓangaren matan a dubi wani irin miji za a ba wa matar da zai aura ɗin.
Na'am.
Saboda ai yanzu ana so a kawwana wato usura ce islamiyya.
Na'am.
To shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Alaihi salatu wassalam.
Idan wanda ya zo kun yadda da addininsa, sannan kun yadda da halayyansa, shine akhlaq ɗinsa, to ku aurar masa. Idan muka dubi wannan gaba biyu ne, da addini, Sai ka dubi wannan alaƙansa da Allah kenan.
Da addini da halayensa. Na'am.
Yana sallah, yana azumi, yana da tauhidi, ya yadda da Allah, ya yadda da ƙaddara da sauransu. Ma'ana abin da ya shafi alaƙansa da Allah. Shi kuma wannan akhlaq ɗin abin da ya shafi alaƙarsa da mutane.
Na'am.
Domin zai je ya zauna da ‘yar wasu ne. Ita ma haka za ta je ta zauna da ɗan wani ne. To sai a duba akhlaq ɗin. Yanzu idan shi mai dukan mata ne, kaga wannan ya shiga akhlaq ɗinsa. Idan shi marowaci ne, wannan ya shiga akhlaq ɗinsa.
Na'am.
Idan shi mutum ne da yake da tsanani, ba sakewa, ba wannan. Ma'ana za a dubi ya yake da mutane, alaƙansa da mutane, shin zai iya zama da ita?
Na'am.
To wannan shine abubuwa guda biyu da ake dubawa.
Kenan akramakallahu ana tsoron kada in yana da wata alaƙa mai tsatstsauran ra'ayi ɓangaren alaƙarsa, ana gudun kada hakan ya shafi yarinyar da za a kawo masa.
Zamantakewansu. Yawwa, ya shafi zamantakewansu ta yanda in aka yi aure ta zo kuma ta ga ba za ta iya jure ma abin da yake wannan mummunar hali ɗin ba. Kaga ƙarshe tana da ɗa ɗaya, ‘ya biyu, sai a ce aure ya mutu.
Ga kuma yara an bari.
Kuma ga yara.
Na'am.
Kuma a wannan zamanin yadda ake ciki sai a ga an shiga gararan ba kuma.
Gaskiya.
An rasa wajen waye 'ya'yan za su zauna.
Gaskiya.
To su ma an jefa su cikin. Abu na uku, wanda su ne guda ukun in suka haɗu, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Alba'a ƙudura ne, iko na mutum ya iya riƙe matar
Na'am.
da zai aura ɗin.
Na'am.
Hanyan ɗaukan ɗawainiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa, yana da wannan ko bayi da shi.
Na'am.
Hanyan gamsar da ita ta abin da ya shafi mu'amala ta aure
Na'am.
zai shiga ciki.
Na'am.
To kaga idan aka haɗa addininsa, halayyansa da kuma iko na ɗaukan nauyin wannan auren, shikenan sai a bashi, sun cika sai a yi auren.
In sun cika.
To in aka yi aure kuma sai a yi nemi taimakon Allah a cikin yadda za a yi zamantakewan auren. Neman taimakon Allah kuma ya ɗoru akan yi wa Allah biyayya a cikin harkan auren.
Na'am.
Yi masa biyayya saboda ita matar ta fito daga wani gida wanda tarbiyyansu da al'adansu ta yiwu ta bambanta da tarbiyya da al'adan shi namijin inda gidansu ya fito, tunda an fito daga gida daban-daban.
Na'am.
Yanzu misali, za ka ga wani gidan gida ne na raha da wasanni a tsakani.
Haka.
In za sun taso akan haka, za ka ga Akwai sakewa, akwai waye tsakani.
Sun taso a kan haka. Na'am. Da sakin fuska.
Da sakin fiska. To akwai gidan da kuma shi kuma kullum a ɗaure yake. To idan ita ta fito daga gidan sakewa, shi ya fito daga gidan ɗaurewa. Ko ita ta fito daga gidan ɗaurewa, shi ya fito daga gidan sakewa. To nan ɗin ma ya ɗan fi sauƙi sauƙi.
Gaskiya ne.
To mafi yawa abin da yake faruwa shine sai mutum ya zo ya yi wani abu wanda shi yana yi don ya burge ne a ɗabi'ar gidansu. To nan kuma sai ya ɓata, sai ya munana.
Subhanallah. Haka.
Ko ita ta yi mijin wani abu da niyyar ta burge shi, sai ta munana. Ta yiwu a gidansu shi reni ne yi wannan.
Ƙwarai kuwa.
Ita kuma a gidansu burgewa ne.
Burgewa ne. Na'am.
To kaga dole ya zamanto akwai wannan kyakkyawar fahimta ɗin. Shi namijin ya fahimci cewa yanzu ta zo, abubuwan da shi yake so ba lallai ta iya fahimtar su duka a lokaci guda ba. Abubuwan da baya so ba lallai ta fahimce su a lokaci guda ba. To haka shi ɗin ma abubuwan da take so ba lallai ya fahimce su a lokaci guda ba, kuma abubuwan da take ƙi ba lokaci. To me ya kamata a yi? To sai ya zamo suna da ma'auni.
Na'am.
Ma'aunin nan shine in za a yi wani abu ko za a bar shi, sai a gwada a ga cewan shin Allah yana so ya yarda da shi. Namiji yana son matarsa ta masa wannan abu, ita kuma ba ta son ta yi. Sai a koma ma'auni. Ma'aunin shine shin Allah yana so ya yarda da shi?
Shi wannan abun.
Wannan abun da shi mijin yake son matar ta yi, idan bai yarda da shi ba, to kaga in ta ankarar da shi, to dole ya haƙura. Saboda me? Yinsa zai kai ga saɓa ma Allah. Haka kuma idan aka auna aka ga abin da shi yake so ɗin nan Allah yana so ya yarda da shi, ita kuma sai ta haƙura sai ta yi. To in aka samu wannan ma'aunin, to shikenan an samu gida da za a zauna lafiya kuma a fahimci juna. Amma duk lokacin da kowa ya tire akan ra'ayinsa da abin da yake so, wa ati'ullaha wa rasulahu wala tanaza'u. Ko ba haka ba? Anniza ɗin nan in babu ma'auni ne sai a ci gaba da samun niza, ita ta ja shi ya ja, to sai a tsinka. Saboda haka wannan shine abin da zan ce a taƙaice.
Akramakallahu, ɗazun ka ba da misali da kake fito da abubuwan da ya kamata a duba kafin a kai ga yin auren. Wajen ɗabi'u malam ya ba da misalin duka. Shin in aka sami bincike ya nuna namijin nan yana da duka sosai, misali yana da wata matar dama ta biyu zai ƙara, waccan ta farkon tana jin jiki a gidansa wajen duka. Akramakallahu, wannan yana iya zama dalilin da zai sa a hana shi aure a shari'a?
Sosai kuwa, sosai.
Na'am.
Yanzu inda ya je ya karya ta, ƙarshen ta yi shi uban za a bari da uwar da jinyanta ko? Ko in a cikin yana dukan ya daki inda ta mutu, sai a zo a ce za a ba da haƙuri ne ko?
Ƙwarai.
Yawwa, to maganin bari kar a fara.
In aka hana shi auren saboda wannan dalilin na duka ba a yi laifi.
Ba a yi laifi ba. Ba a yi laifi ba. Ai kula da lafiyanta yana cikin abin da aka ɗora masa shi mijin inda ya aure ta. Eh.
To amma kuma wasu malamai, wasu mutanen suna cewa ai malamai sun ce hadisi ya ce a dinga bugi matan.
Wato wani irin duka?
Na'am.
Darban ghaira mubarrahin.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Duka wanda ba zai cutar ba. Shi yasa ai duk malaman za su ce ko da cunar riga, ko a ce maka da asuwaki, ko da kaza, don ta ji cewan ta ƙasƙanta ne.
Na'am. Na'am.
Saboda ta yi abin da wato bai dace ba. Ai ka san matsalar ita ce duk lokacin da aka zauna dole ya zamanto akwai jagora. To shi kuma jagoran nan akwai ɗawainiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. Shi ne aka ce ya kawo abin da za ta ci, ya ba ta wurin zama, ya mata sutura, ya mata magani in ba ta da lafiya, ya ba ta kariya. Ko ba haka ba?
Haka.
To menene shi kuma ribansa a yin wannan shine ta masa biyayya. Yanzu za ka ga mace a wajen aikinta tana yi wa wani biyayya, ko me za ta ce yes sir, zai iya zaginta ma ta ce sorry sir.
Ƙwarai.
Kuma alhali albashinta ma ba lallai ya iya ɗaukan nauyinta ba, mijinta yana ɗauke da kuma wannan nauyin.
Amma shi kuma abin raini ne.
Ba ta masa irin wannan biyayya.
Ba za masa irin wannan biyayya. Kuma shi yake ɗauke da wannan Nauyin.
nauyin.
To kaga dole za a riƙa samu.
Kuma ƙila ma in ta amso albashin zai amfana da shi.
Eh, wannan kan shi yafi yawa.
Za mu dawo zuwa gare ka, Dokta. Dr. Yusuf Ardo.
Manzo.
Yusuf Manzo, afwan. Menene haƙƙin mace, haƙƙin miji akan matarsa, tun da yanzu malam ya ɗora mu akan abubuwan da ya kamata a kalla kafin auren? Yanzu malam ya haska mana duk waɗannan abubuwa. Mu ƙaddara cewa an yi auren yanzu. Ga ango ga amarya, sawa'un auren saurayi da budurwa ne ko kuma auren mutum ne da bazawara. Menene haƙƙin miji akan wannan matar da ya auro? Haƙƙoƙinsa da Allah ya ɗora mata ta yi masa, waɗannan haƙƙoƙi ne gwargwado ko da ba za su lissafu duka ba.
Na'am. Huquq ɗin da yawa ne. Akwai
Na'am.
huquq da ya danganci ɓangaren akhlaq.
Na'am.
Ina ganin yana da kyau wancan ɓangaren abin da ya shafi haƙƙi na biyayya, haƙƙi na wato musamman na firash. Idan mace mijinta ya kira ta yauwa da sauransu, shimfiɗa, in bata amsa ba, mala'iku za su kwana suna la'antanta da su.
Kamar shimfiɗa kenan.
Huquq ɗin ɓangaren malamai sukan yi bayani a dangane da wannan. To yawanci abin da ya fi wato kawo matsala a zamantakewan aure, akwai wasu huquq ɗin daban ɓangaren mu'amala. Yawanci aure mu'amala ce gaba ɗayan ka duba.
Na'am.
Kaga Ƙur'ani ya yi magana yana cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Na'am. Na'am.
Da ya kawo maganan mata da zamantakewa na aure, ya kwatanta wannan zamantakewan da cewa su matan kwacokan ɗinsu gaba ɗayansu libasun lakum, ma'ana sutura ne gare ku ku mazaje ɗin. Wa antum kuma haka nan libasun lahunna, kuma gaba ɗayan ku sutura ne ga su mata.
Na'am.
Kowa ya riga ya san me sutura da amfanin sa a jikin ɗan adam. Duk lokacin da aka yaye sutura ko ma'ana ko ya yake ko kai ne, kaga ka suturta kanka. Haka riga, wando da waye da sauransu. Wayannan su ake kira sutura, an riga an sani. To a zamantakewan aure ana so ya zamo wato an suturta juna.
Na'am.
Miji ya suturta aibubbuka, laifuffuka na matarsa, ya daina yaɗawa tare da ɗaukan hanyoyi da ya kamata a ce an magance wayannan abubuwan ta hanyar neman shawarwari daga wurin malamai da wanda suka san irin wato abin nan ƙa'idodi na zamantakewan aure a musulunci da sauransu.
Malam ya ce ya suturta laifuffukan matarsa kenan kada ya kai ta ƙara in ta yi laifi.
A'a, ba haka ake nufi ba. Ai ba za a kai ma ga haka ba.
Na'am.
Kai ƙara ɗin ai wani mataki ne kusan na ƙarshe a zamantakewan aure.
Na'am.
Kusan na ƙarshe ne. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
Na'am.
Wannan ana so duk matsalolin da zai gudana a tsakanin namiji da mace ba a so ya fita a tsakankaninsu.
Kar ya fita daga cikin gida.
Kar ya fita a tsakaninsu su biyu, kar ya fita a cikin gida.
Na'am.
Shine libas ɗin ai. Ai daga ka ɗauki abin da yake faruwa a gida, ka fitar da shi waje, babu wannan libas ɗin, babu ai ya tashi daga aiki.
Ba a suturta shi ba.
Babu. Sai dai in abun ya kai ƙarshe ba hanya illa wannan tukuna.
Na'am.
Saboda haka a irin zamantakewa ina magana akan aibubbuka misali cewa ta yi ƙawayenta sun zo ko ƴan uwanta sun zo, wallahi mijin nan na marowaci ne.
Na'am.
Na'am, ko da yana da rowa, rowan ya zama ɗabi'ansa ne, ki san matakai da za ki ɗauka da dabaru da za ki yi wurin abin da yake karɓan abin da yake haƙƙin ki nema da ma ziyada. Akwai dabaru da yawa. Ya danganta miji zai zama misali rowa ɗabi'ansa ne, to sai a duba wanne lokaci ne ya kamata in za a nemi abu a wurinsa. Za a duba wannan ƙila lokacin da za a sammace shi, lokacin da yake cikin wani walwala, farin ciki ko wani abu. Su dai mata su suka san ɗabi'ar mazajensu.
Da kuma hanyoyin da za su bi su nemi abu a wurinsu, a rarrashe su.
A rarrashe su.
Saboda haka wannan abin da ya danganci misali, ko a ce mijina bai da haƙuri, ko a ce mijina yana da abu kaza, sifofi mara kyau, ko kuma haka nan wal aks, ita ma matar, shi ma namijin misali ya zo ya zauna yana zayyana ɗabi'u na matarsa, wallahi bata iya abinci ba, ba ta da haƙuri, sai raina mutane, sai waye. Duk wa'annan babu wannan sutura da aka faɗa ɗin.
Amma akramakallahu, shi iya abinci aibi ne ko ilimi ne?
Iya abinci, na'am, rashin na'am, na'am, Tabbas haka ne.
Rashin iya abinci aibi ne, sannan iya abinci kuma ilimi ne ko baiwa ce?
Asali abinci, iya abinci yana da alaƙa da tarbiyyar da yarinya ta taso ko mace ta taso a gida ta ga ana yi. Yawanci mata tun suna da shekara 10 sha, wasu ma tun suna da shekara 8, 9 za su na, ana kusatar da su wurin girki, suna ga yadda ake girkin, wata rana har a sakar musu a hankali har su zo su iya abinci.
Girki.
Sai aka wayi gari makarantu yau za a je daga safe har a wuni, wani lokacin ba za a dawo ba sai da yamma, sai ya zamo in aka dawo a gajiye, kafin a samu lokacin da za a koyi ilimi na girki ɗin sai ya zamo lokacin duk ya ɓata a tsakanin neman ilimi na zamani wanda ake na wato makarantu na zamani. Sai ya zama mace za ta iya aure, lokacin da za ta yi aure ba ta san musamman abinci irin na su tuwo, su waye, su wani kunu.
Na gargajiya. Eh.
Akwai ababe dai da yawa wanda yake mazaje sukan so, suna son irin wannan wani lokaci, musamman suka yi baƙi ko daga wani wuri.
Na'am.
To amma duk da haka alhamdulillah yanzu lokacin social media nan akwai makarantu da yawa wacce mace in tana so za ta iya zuwa ta je ta yi registration, ta je ta koyi abin nan yadda ake abincin da sauransu.
Na'am.
Amma dangane da muhimmancin libas, zan dawo da mu kan maudu'i na hunna libasun lakum.
Kafin ka dawo da mu muhimmancin tufafi ko sutura.
Na'am.
Akramakallahu, wasu malaman na cewa shi kanshi abincin ma ba wajibi ba ne matanmu su dafa mana abincin.
Na'am, wannan an taɓa yi wa Sheikh Ibn Uthaymin fatwa akan wannan. Shi ya ce wannan zai koma urf ne, al'adan wuri.
Na'am.
Al'ada kuma muhakkama.
Na'am.
Tana daga cikin usul al-fiqh ana karanta akwai abin nan Aiwa, ana kawo wayannan cewa al'ada yana daga cikin al'adilla al-mukhtalaf fi hujjiyatiha.
Qawaid.
Na'am.
Amma akwai wanda yake al-muttafaq alaiha, al-kitab was sunna wal ijma' da qiyas, shi ma akwai dai magana akai.
Na'am.
Amma dai batun al'ada, al'ada muhakkama.
Na'am.
Duk al'adan da bata saba wa shari'a ba, to a shari'a tana itibar ɗinta ya zama hujja a mujtama.
Ana amsanta. Na'am.
Shi yasa bai yiwuwa a ɗauko fatawa a bi a garin da su dafa abinci baya cikin al'adansu. A ɗauko fatawan wannan wuri a zo a yaɓawa inda kuma dafa abincin wajibi ne a al'adansu.
Al'adarsu ne.
In aka yi haka an yi kuskure.
Na'am.
Misali yanzu a ƙasarmu na Hausa a Najeriya, duk matar da ta ƙi dafa abinci, mijinta ya kora ta gida, sai shikenan aka tura abokanai za a yi biko, aka ce me dalilin da ya sa wannan abu ya faru? Wallahi ta ce ita ba za ta dafa abinci ba. A wannan lokaci iyaye za su ba ta laifi ko ba za ta ba ta laifi ba?
Za a
In dai har za a ba ta laifi, kenan dafa abincin ya zamo al'ada wanda yake ba a wasa da shi.
Al'ada. Na'am.
A nan ne za a gane cewa eh lalle tunda ko ƴan uwa ne suka ji za su ce, "Ah, ke ya za a yi kice ba ke tunda kika taso baki ga ana dafa abinci a gidanku ba? Abin da kika gani kenan iyaye da kakanni, kuma ke kice ba za a dafa abinci ba, saboda haka wannan irin rashin hankali ne." A kira mijin a bashi haƙuri ya mai da matarsa. Kun ga kenan iƙrar ne na mujtama a cewa lalle dafa abinci ɗin al'ada ne kuma mu'tabara a shari'a. Saboda haka gaskiya batun na'am.
Afwan.
Na'am. Doctor.
Idan ya zamanto cewan shi an ɗora masa ya samar da wurin zama, an ɗora masa ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya mata magani, ya ba ta kariya.
Na'am.
Shi kuma a matsayinsa na jagora a gida, sai aka ɗora mata cewan ta masa biyayya. Yana cikin biyayya in ya ce ta yi girki kam sabo ya saka ta ne?
Ba sabo ba ne.
Ba sabo ba ne. Idan ta yi, ta yi biyayya ko ba ta yi biyayya ba?
Biyayya.
Ta yi.
Idan ta ƙi, ta saɓa ko bata saɓa ba.
Ta yi saɓa.
Ta saɓa mai biyayya shi.
Amma idan da ya umarce ta ta aikata wani laifi ne saɓo, to a nan sai a ce baya cikin hakki.
To kamar wankin kaya fa, in ya ce ta wanke mishi kaya.
Ko wato al-mu'ashara bil ma'ruf aka ce ko?
Na'am. Na'am.
Yanzu in shi yana wanke mata ai za ta ji daɗi.
Haka ne.
Kuma haka yanzu mata suke so. To me yasa ita ba za ta wanke masa ba? Kuma in akwai hali sai ya haɗa da nata da nata shi duka ya bayar a wanke.
A bayar.
In ya ba da aka wanke ya biya kamar shi ya wanke. Tunda da kuɗinsa ne.
Eh, kamar shi ya wanke tun da kuɗinsa ne. Shi mu'ashara bil ma'ruf wato ƙwaryan sama ne za ta riƙa dukan na ƙasa. Kamar yadda ake son shi ya yi, to haka ake son ita ma ta yi. Don daɗaɗa wa juna, don a zauna lafiya. Ba wai competition aka je za su yi ba. Balle a ce a'a shi zai yi wannan, shi wannan aikinsa schedule of duties ina wannan baya ciki ko wannan yana ciki.
Na'am.
Yawwa, me za ka yi ka daɗaɗa ma matarka? Me za ta yi ta daɗaɗa maka?
Na'am.
Idan wadda take da dabara ma take son zaman lafiya da mijinta, ai ka ga wani lokaci ma da kuɗinta za ta sayi abin da ta san yana so. Kamar yadda take son a yi surprising ɗinta, wato a yi mata mufaja'a, a ba ta mamaki, ba ta tambayi abu ba a saya a kawo mata, ta ji daɗi, ta an mata bazata.
Na'am. Na'am. A yi mata bazata.
To haka ita ma wata rana in ta masa zai ji daɗi kuma zai ji cewan ashe tana son sa. To amma ya zamo ɓangare ɗaya ne kawai, to akwai matsala.
Dokta, za mu dawo zuwa gare ka. Dokta Manzo, ƙarasa maganan libas ɗin kafin mu dawo zuwa ga Dokta Ardo.
Libas na. Ya yi kyau. Wato hunna libasun lakum wa antum libas. Da yawa daga cikin matsalolin auratayya da ake samu yanzu rashin kiyaye wannan haƙƙi na libas ɗin.
Na'am. Na'am.
Kaga haƙƙi na libas.
Rashin kiyaye haƙƙin libas ko kuma rashin fahimtar ma meye libas ɗin.
Me ma'anar libas ɗin?
Na'am.
Ma'ana suturta, ma'ana aibubbuka na juna. Duk abin duk ana cewa kowa tara yake, ɗan adam tara yake.
Cikin 10. Na'am.
Saboda haka ke da kike ba da labarin mijinki cewa mijinki yana da halaye kaza, wanda kike ba wa labarin ke kuma kin san ya halayen mijinsa, mijin nata yake? Ba ki sani ba, kowa da irin ɗabi'unsa. Saboda haka akwai, ina ga a ƙissa na Sayyidina Ibrahim alayhi salam, lokacin akwai lokacin wato ɗansa Ismail ya auri ɗaya daga cikin ƙabila na Jurhum.
Na'am.
Bayan ya aure ta, Sayyidina Ibrahim ya kawo masa ziyara. Lokacin Ismail baya nan. Ya zo suka gaisa da matar, ya ce ya zamantakewanku? Sai ta batun libas. Ce wallahi rayuwan dai sai a hankali, abinci ma da ƙyar da waye. Kun ga ina libas a nan, wanda ya zo ba ki san maƙiyi ne namijinki ba, ba ki san menene ba, kawai ki kwashi labarin gida, kina abin nan ɗin masa, ba libas.
Kina tona mishi asiri.
Sai take cewa wallahi rayuwar dai gashi nan gashi nan. Ce to shikenan, in ya zo ki gaida shi, ki ce abin nan ya canza abin nan ƙofan ɗakinsa, ƙofan gidansa. Ƙofan dai libas ne, za mu kuma akan libas ne, ƙofa ma libas ne.
Libas ya zama libas ƙwarai sosai.
Libas ne, saboda sutura ne, ba gidan da ba ƙofa.
Yanzu wannan ƙofar bata rufe gidan ba, ana ganin ciki.
Ba ta rufe.
To yanzu ba.
Ƙwarai kuwa ana ganin ciki, dokta.
Allah ya ma albarka. To shi ne ya ce in ya zo a canza wannan ƙofan.
Na'am. Na'am.
Shikenan sai na Ismail ya dawo daga tafiyansa, ba wanda ya zo ya ce a'a, akwai wani tsoho dattijo ya zo kuma ya ce a gaida kai kuma ya ce a canza ƙofan ɗaki. Ya ce wannan tsoho da ya zo fa mahaifina ne, shi ne ya haife ni. Kuma ƙofa da yake da ya ce ƙofa ɗin ke ce ƙofan, saboda haka ki je na sake ki.
Allahu akbar.
Ya sake ta, ya sake auro wata a cikin wannan ƙabila na Jurhum ɗin har yanzu.
Na'am.
Shikenan bayan sun yi aure, sai na Ibrahim wata rana ya sake dawowa, shi kuma ya tadda har yanzu ya tadda Ismail baya nan. Suka gaisa da matar, sabuwar matar, kina lafiya, ya zamantakewan? Alhamdulillah, babu abin da muka rasa a gidan nan, san barka, alhamdulillah. Sai na Ibrahim ya ji daɗi a ransa. Sai ya ce in ya zo mijin naki ki ce ya ƙara tabbatar da Wannan ƙofa nasa, ma'ana a ci gaba da kiyaye mutuncin martaban wannan ƙofan, kuma a
Wannan ƙofa.
Kulawa da wannan ƙofar.
kula, yauwa, a kula da ƙofa sosai. Duk lokacin da ya samu wani matsala a gyara ƙofar.
Allahu akbar.
Shikenan Sayyidina Ibrahim ya dawo daga tafiya, yake tambaya ba wanda ya zo, sai take cewa eh, akwai baƙo da muka yi ya zo kuma ya ce a gaida kai, kuma ya ce ka tabbatar da wannan ƙofa naka. Ya ce wannan baƙo da ya zo mahaifina ne Ibrahim alayhi salam. Ƙofa kuma da yake nufi ke ce, saboda haka ya mun wasiya cewa in ci gaba da riƙo da ke.
Allahu akbar.
Kun ga batun libas ɗin. Saboda haka nawa wannan abin nan yayi wannan libas ɗin musibu nawa ya jawa ma'aurata, har saki ma wani lokaci.
Wato in mace tana tona asirin mijinta, in har bata daina ba, miji yana iya rabuwa da ita akan
So ya danganta da yanayin kalan asirin. Ƙila wani abu ne na mai muhimmanci ya shafi rayuwarsa da abin nan aikinsa da waye da sauransu, ya ɗauka ya raɗa mata. Ta ɗauka ta fitar da labarin.
An ɗan yi hira tsakanin miji da mata.
Eh, irin wannan ya ɗauka ya gaya ta kwasa ta gaya ƙawayenta, ai mijina kaza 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 kaza.
Ita kuma ta kwasa ta kai wa
Haka ne eh. Ita kuma magana yayi daɗi ta ɗauka ta yaɗa labarin. Kwatsam sai labarin ya je kunnen shi mijin.
Miji.
Ya zai je a ransa?
Babu daɗi.
Wannan libas ɗin babu. Saboda haka ɗaya daga cikin ababen da ya kamata a ce an yi la'akari da shi ina gaba.
Dr. Manzo, za mu sake dawowa zuwa gare ka, mun gode ƙwarai. Dr. Ardo, me kaɗan daga cikin haƙƙoƙin su kuma mata akan mazajensu tun da an riga an yi aure.
Manzo sallallahu alaihi wasallam,
Alaihi salatu wassalam.
sahabbai sun tambaye shi menene haƙƙin matanmu a kanmu.
Na'am.
Sai ya ce tut'imuha idza akalt wa taksuha idza iktasait wala tadribil wajha wala tuqabbi wala tahjur illa fil bait. Aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ciyar da ita idan ka ci, ka mata sutura idan ka yi sutura. Wannan wa taksuha idza iktasait wala tadribil wajha, kada ka daki fiskanta.
To amma kana yi dukan wurin da ba fuska ba?
Eh, ai ɗazu mun yi magana a kai.
Na'am.
Yawwa. Mun yi magana a kai domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi matakan.
Kafin a kai ga duka.
Fa'izuhunna, ka mata wa'azi. Wahjuruhunna fil madaji'i, ka ƙaurace mata a wajen kwanciya.
Wahjuruhunna.
Wadribuhun,
Sannan aka zo duka.
sannan aka zo dukan. Dukan kuma kamar yadda ya zo a hadisi aka fassara shine wanda ba zai cutar ba.
Mun yi bayani ɗazu.
Kuma yana cikin cutarwa mutum ya daki matarsa a fiska. Domin dama fiskar ya gani ya mata ta masa sha'awa ya ce yana son ta.
Ƙwarai.
To idan ya je ya jima fiskan ciwo kuma suka zo suka rabu, kuma wa zai gani kuma ya ce yana so?
Ya mata lahani. Ya mata lahani.
Yawwa. Wala tuqabbih, kada ka riƙa munana mata. Ka riƙa cewa dube ki kaman agwagwa ko wani tsautsayi, me ya kai ni ma na aure ki. Ka riƙa gaya mata baƙaƙen maganganu ko kana gaya mata maganganu wanda za su shafi iyayenta ko ita kanta ko kaza, wanda za ka bar mata tabo a cikin zuciyanta. Gashi baka dake ta a waje ba amma ka dake ta a ciki.
Allahu akbar.
To wannan yana cikin haƙƙoƙinta.
Na'am.
Kaga na yi ta maimaitawa ɗazu cewa Allah ya ce askinuhunna min haisu sakantum min wujidikum. Kaga za ka sama mata wurin zama kenan. To idan ka sama mata wurin zama za ka ciyar da ita. Ko?
Na'am.
Shine abin da muka karanta a hadisi.
Na'am.
Za ka ba ta magani in ba ta da lafiya. Za ka mata sutura.
Na'am.
Za ka kare mata mutuncinta. Hunna libas, wato su haƙoƙi ɗin nan waɗansun suna musharaka ne tsakaninsu su mata da miji.
Na'am.
Wasu kuma na matar ne zalla, wasu kuma na mijin ne zalla.
Na'am.
Na'am.
To yanzu idan ya zamanto duka waɗannan abubuwan shine abin da namiji zai yi wa matarsa daga cikin haƙƙoƙinta.
Na'am.
To ya kamata a ce akwai wani abu kuma da zai dawo ma shi mijin. Shine wanda ɗazun nake ta maimaitawa, wannan matsala ta biyayya ɗin.
Amfani.
Domin abin da ya sa nake jaddadawa, matsaloli da yawa da ake kawowa na rikicin aure yana tasowa ne daga Cewa matan suna son su karɓe wannan haƙƙi na jagoranci a gidan.
Sai sun yi mulki.
Sai sun yi mulki. To shi kuma namiji wannan ne kuma ya ƙi yadda. To sai a samu matsala. Idan mutum ya sake kuma shikenan, sai a yi ta yin yadda aka yi a gidan. Sai in abu ya zo ya caɓe ya ɓaci kuma a dawo kansa kuma a riƙa wannan. Saboda haka waɗannan su ne mafi yawan haƙƙoƙi da shi namiji dolensa ya sauke
Kan matarsa.
A kan matarsa. Mata kuma ta yi biyayya, bayan ta yi biyayya to ya zamanto ta kula da kanta, ta kare masa kanta. Na biyu, ta kare masa dukiyansa. Na uku, ta tarbiyyantar da 'ya'yansa. 'Ya'yan nan ko nata ne ko kuma na wasu ne, na wasu matan da watakila ya aura ta rasu, ko ya aura ya sake, ko kuma mayaya ne ko suna tare, to ya zamanto yadda za ta riƙe 'ya'yanta haka za ta riƙe wannan.
Ko da na 'yan uwansa ne?
Ko da na waye ne, ba a ƙarƙashinsu suke ba. Yanzu idan misali mahaifinsa ya rasu, ya ɗauko ƙanwarsa ko ƙaninsa ya kawo gidan, aka mai da su kaman boyi-boyi ko house girl ko 'yar aiki, to ai kaga shi a cikin ransa ko da bai iya magana ba, ba daɗi yake ji ba.
Akramakallah, wasu na zargin wasu matan, duk da ba za a ce duka ba, da cewa suna da ƙoƙari wajen kulawa da 'ya'yan da suka haifa a cikin gida da kuma kulawa da 'yan uwansu dangin ita matan da suke rayuwa a cikin gidan. Amma kuma ba su da sa ido da kulawa da dangin da shi suke da alaƙa da shi mijin. Akramakallah, me za ka ce akan haka?
To watan kam wato kaso mafi yawa haka ne.
Na'am.
Wato wasu abubuwan muna faɗan su ne kuma dalilin da yasa ake program ɗin don a gyara. Idan aka ɓoye wasu abubuwa, to ba za a fitar da matsalolin ba, balle kuma a kai ga gyarawa.
Ba za a
Ita mace asalinta wato ananiya ne, sun fi son kansu akan kome. Kuma in an faɗa ba wai ana nufin dukansu ba ne.
Na'am, wasu daga ciki.
Wasu daga ciki. Wato asalinsu haka suke, su kansu suke so. Ana samun waɗanda suka samu tarbiyya kamar yadda su ma na mazajen ana samun waɗanda suke da matsalolinsu. To ita idan wani abu ya taso, to ita dai Kanta kawai, kanta kawai, kanta kawai.
Kanta.
Idan ta fara haihuwa kuma daga ita sai 'ya'yanta, ba ruwanta da kowa. Sannan tana son ka so mahaifiyarta, tana son ka so mahaifinta, tana son ka so 'yan uwanta maza da mata, kuma ka girmama su, kuma ka kyautata musu. To amma haka take yi ma 'yan uwan mijinta, haka take yi ma iyayen mijinta, haka take yi ma ƙanne da yayyu namiji. Idan ka samu da yawa za ka samu a gida mace za ta iya zama da ƙannenta maza ko mata a zauna lafiya, shi namijin yana kau da kai kuma zai yi musu ɗawainiya. Amma za ka samu gidaje tara da ake da wannan. Amma idan aka koma ɗaya ɓangaren, shi mijin inda zai kawo ƙanwarsa ko ƙaninsa, to a cikin 10 da ƙyar za ka samu guda ɗaya ko biyu wanda matar za ta riƙe ƙannen Riƙon amana kamar yadda inda ƙanwarta ce za ta riƙe ta haka.
Riƙon amana.
So akwai wannan matsalar. To amma idan ana mu'ashara mai kyau kuma an ɗauko tushe tun farko kamar yadda muka ce, wato auren nan ibada ne. Idan ta yadda ibada ne, Allah zai tambaye ta. To kaga cewan ba abin da za ta yi sai abin da Allah ya suke so ya yadda da shi. Allah bai yadda ka tozarta ko da dabba ba ne, balle mutum. Idan yaro ya maka laifi, daga cikin wasu yadda suke yi ma yara uquba, har hana su abinci suke yi.
Saboda sun yi laifi.
Sosai.
Amma da mai gidan zai kama hanyar dawowa kuma, sai a sake wa yaro a riƙa masa murmushi na ƙarya.
Eh, zo ka ci abinci.
Eh, ka ci abinci kuwa? Tun ta yaushe na ajiye maka shi a kicin baka je ka ɗauka ba, kaza da kaza, ko kuma a lokacin ne za a ɗauko a kawo, ko wani abu mai kama da haka. To duka Allah yana gani. Allah yana gani. Kamar yadda na ce, shi namiji za ka iya ganin ƙannen matansa, ‘yan uwan matansa, ko su nawa ne za su zauna, ba za a taɓa samun matsala ba. Amma ƙaninsa ko ƙanwarsa guda ɗaya an rinƙa kawo ƙara, an rinƙa kawo ƙara, ba za a iya haƙuri da shi, shi ma ya amfana a gidan ya samu tarbiyya ba. Kuma wani, kamar yadda na ce, mahaifi ya rasu ya bar shi da wayannan ƙannin, ba inda za su je, ba su da kowa a duniya sai shi. Amma duk da haka sai a kasa wannan. To dole ne a gyara. Akwai wato abubuwa da yawa in kana wato sauraron matsaloli da ake kawowa na aure, har sai wani lokaci ka riƙa jin cewa shi namiji kam menene ribansa a cikin aure? Idan ka cire lada, tunda ita ma tana samu.
Haka.
Shi ya ba da sadaki, ya ba ta wurin zama, ya ba ta abincin da za ta ci, ya mata magani, ya mata kaza. To shi kuma irin wannan wanda ba maganan lada ba ne, wanda suke musharaka, shi menene za a ƙirga masa guda ɗaya irin wannan? Kuma yara idan suka girma, uwar ta janye su, uban ya zamo shi kuma shi ne abokin gabansu. Duk ana yin wayannan abubuwan. To kaga dole sai an gyara. Wata wadda ma ba wata inyamura ta yi girki, sai ta sa wa yaran nama ɗaɗɗaya, sai ta tara wa mijin. Yaya za a yi baki ba ma 'ya'yanki isasshe ba, kin tara wa mijinki? Ta ce wayannan duk baƙi ne, za su bar gidan. Kamar yadda suka zo suka same mu, haka za su watse su bar mu. To ba a wannan tunani.
Gaskiya ne.
To da yara sun girma shikenan sai a janye su kuma. Da yara sun girma, alhali shi namiji zai, wato akwai mazan da ba ruwansu da harkan gidajensu. Mata suna shan wahala a hannunsu, suna cin duk wani wahala. Kaga mutum ya sake nauyin gidansa ga baki ɗaya akan matarsa.
Ita ke komai.
Ita ke komai. To ya kamata ya zamanto irin wa'annan mazan su ma su dawo cikin hayyacinsu, domin suna jefa rayuwar matan cikin hatsari. To idan irin wannan ne aka samu cewan yaran duk suna tare wajen uwar, to wannan babu dama wani abin nan, tunda Allah Madaukakin Sarki dama ya ɗaukake shi saboda wannan, bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. In ya zo ya bar wannan nafaka din, ita take ɗauke da shi, to ba zai tsammaci wata biyayya daga wajen matan ko wajen 'ya'yan ba.
Wata har school fees ita ake bar ma.
Kome. Muna ganin su ai da yawa, muna ganin su.
Ita za ta je ta nemo.
To amma mijin da wato sai da aka kai, Hausawa suna cewa wai maganin mace sai talaka.
To.
Ya mata duka, ya kore ta, ya ce ta tafi, ta ce ba inda za ta je. Wanda kuma ya san hakkinta, yake taltalinta, yake jin tsoron kar ya yi abin da Allah zai kama shi, to shi kuma ita ce take raina shi. To dole ne a gyara, a yi balancing wannan abu. Su lura da wayanda suke kyautata musu, su ma su saka musu da kyautatawa. In ya so waɗanda ba sa kyautata musu su bi matakan da za su gyara su, ko kuma su ɗauki matakin da abubuwa za su wannan.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Dr. Manzo, waɗanne irin matsaloli ne na zamantakewa waɗanda ba za a iya magance su a gida ba har sai iyaye ko waliyyai sun shigo ciki?
To, ka yi tambaya mai girma sosai, kuma amsa sa yana buƙatar jur'a kaɗan.
Na'am.
Daga ciki shine haƙƙu na firash. Haƙƙu na firash ma'ana haƙƙi na
Haƙƙin
saduwa.
Haƙƙin saduwa. Ma dama in aka rasa wannan, to dole ana buƙatan Wato fito da abin yanda yake, saboda ya zamo ta samu hakkinta na ko ya zamo a raba auren. Saboda in kuma ta ga za ta iya ci gaba da zama a hakan, to shikenan, wannan wani abu ne daban. Amma ma dama in da za ta janyo wa kanta wato sabon Allah Subhanahu wa ta'ala ba a sanadiyar tauye wannan haƙƙi. Haƙƙi na firash na ba ƙaramin abin nan ba ne. Sai kuma Ƙur'ani ya yi magana, wallati takhafuna nushuzahunna, ayar da malam ya karanta ɗazu. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhi abin nan fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira wa in khiftum shiqaqa bainihima nan ko fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
Na'am.
To in aka bi wa'annan matakan, duk abin da ya kamata a yi, an yi wa'azin, an yi haɗa da malamai, an haɗa da waye, ba da tun daga gida ɗin a tsakaninsu ya gagara, ya faskara, an je an nemi shawara daga cikin ahlul fan, duk abin ya zo ya faskara. To daga wannan lokacin ina ga mataki ne wanda za a iya ɗauka na gaba, a shigo da su waliyai, hakaman min ahli wa hakaman min ahliha, saboda a zauna a tattauna. Nan ma sharaɗin shine in yurida islahan, kowanne ɓangare dama ya zamo rashin jituwan tsakaninsu ne. In aka samu kowanne ɓangare yana da niyya da son a samu daidaituwa, islahan, suna so a yi sulhu, sai Allah ce yuwaffiqillahu bainahuma. To Allah zai haɗa tsakaninsu, ya sa fahimtar juna a tsakaninsu, a daidaita, kuma a sake dawowa a ci gaba da rayuwa na aure kamar yadda ake yi a baya. Saboda haka abubuwan da yawa ne gaskiya. Amma dai da sannan kuma su'ul khuluq, al-ishra, mace ya zamo ba ta da aiki sai daga ciki wannan, ba ta da aiki sai kalamai mara kyau, raina.
Wacce bata iya magana ba.
Bata iya magana ba, ba iya rashin iya magana kaɗai ba ma. Wato rayuwa ne zaka ga wata mace tana yi da mijinta, amma rayuwa ba irin kamar rayuwa na zamantakewan aure ba. Kamar rayuwa ne na aboki da aboki, babu wani abu na ji cewa wannan miji ne, yana da haƙƙi a kaina, shi yake kawo yawwa rashin girmamawa. Ba batun girmama, duk inda aka rasa girmamawa, to an samu matsala. Ba a jimawa akwai wani muna hira da shi, sanadiyar rabuwansa da matarsa, wannan rashin girma, shekaransu 10 wani abu ne. Daga nan kuma sai ya zamo daga shekara 5 dai na ƙarshen nan ko zuwa 6, ita matar gaba ɗaya ta canza halayenta da ɗabi'unta. Mutum ne mai haƙuri sosai, to amma yana ta bibiyanta, kuma tasiri ne na 'yan anguwa, ƙawaye da sauransu dai. A ƙarshe wannan rashin girmamawan ya jawo mata har ya zo ya haƙura da ita. Saboda haka girmamawa ɗaya ne daga cikin haƙƙi na tsakanin ma'aurata. Yana da kyau shi namiji shi ma ya girmama matarsa, ita ma bil ahra ta girmama mijinta. Daga nan a sanadiyar wannan Allah ta'ala sai kaga ya ba su zuriya mai albarka, zuriya wacce za ta zo ta amfani gida kuma ta amfani al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. A kissa, wannan kissa dai na Hajara ɗin, idan muka duba, ai lokacin da Ibrahim ya kawo ya ajiye su in biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, ka duba girmamawa. Ita take cewa, ya za ka bar mu a dokan dajin nan? Yayi shiru bai magana ba. Sai take cewa, Allahu amaraka bi hadha? Allah ne ya umarce ka ka kawo ka ajiye mu a wannan wuri, dokan dajin nan inda ba kowa? Sai ya ce na'am, Ubangiji, da umarnin Ubangiji ne. Sai ta ce idan lan yudayyi'ana Allah. Je ka girmama. Yanzu in ba girmamawa da biyayya da haƙuri, in wata mace ce daga nan ma shikenan kawai ta abin nan.
Da ɗaukan aure ibada ne.
Da ɗaukan aure ibada ne. To amma a ƙarshe mai natijar haƙurin nata da ta yi, kuma ta zo ta samu Ismail, wanda Allah subhanahu wata'ala a ƙissarsa, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara, qala ya abati if'al ma tu'mar. Ibrahim ya zo ya mafarki ma yana yanka shi, sai ya bashi labari, ya ce to baba, me kake jira? If'al ma tu'mar. Umarni ne ai, bismillah.
Kuma sai ce satajiduni insha Allahu minas sabirin. A gani ko? Wannan haƙurin da sai ya zama gado. Shi yasa ɗabi'un mace, kamar da doctor ya faɗa ɗazu, kyawawan ɗabi'unta da halayenta da waye da sauransu, yaran za su zo a wurin tarbiyya. In dai tana da kyakkyawan ɗabi'u da halaye, ba ta buƙatan abin nan ta sai sa wani littafi na akhlaq a ce za a koyar da girmama miji, girmama na gaba, kyautatawa miji, ba ta buƙatan wannan gaskiya.
Wannan ɗabi'un za su yi naso.
Ƙwarai kuwa, ai a aikace suke gani ma.
To akramakallahu, kamar shi kuma alfasha fa yana daga cikin abin da za a kai ga iyaye.
Na'am. Na'am.
Ya kama ta yi zina ko an ba shi labari ya bincika ya tabbatar ko wani abu mai kama da haka.
Na'am, asali mun za mu koma ga maganar da muka faɗa na sitar ɗin. Allah ta'ala yana son daga cikin bayinsa masu suturta juna. Allah yana son bayinsa masu shi kansa suturta, ma'ana suturta bayinsa yake, kuma ya yi umarni da sutura. Saboda haka duk lokacin da hakan ya wakana, wato yana daga cikin hikima, ko da za a rabu, in ya ga bai gamsu cewa zai ci gaba da rayuwa da ita ba, ya san hanyar da zai bi ya rabu da ita ba tare da ta wannan ya shahara ta ya ba tare da an fita ya fita tsakaninsu ba.
Ba tare da an fitar da magana kowa ya sani ba. Saboda gaba.
Saboda gaba. Zai su iya rabuwa. Akwai wani bawan Allah da wani taɓa karanta labarinsa, ya auri mace ne. Bayan ya aura kuma ya zo ya bayyana cewa tana da ciki. Daren farko.
Daren farko ya gane cewa tana da ciki.
Daren farko ƙwarai kuwa, ita ma bata ɓoye ba, amma kawai ta ce da Allah ka rufa min asiri. Rufin asiri kawai nake so. Iyaye na in suka ga abin nan suka fahimci haka za su iya raba ni da duniya masu kashe ni. Kuma na jawo musu abin kunya har abada.
Ta gaya mishi.
Eh, ka rufa min asiri da Allah. Ka rufa min asiri. Shikenan ba damuwa. Sai ya ɗauke ta ya kai ta can wani gari kamar bulaguro haka. Bayan ta haifu, a ranar da ta haifu ya ɗauko ta ya kawo ta, sai ya ɗauki jaririn ya sa a kwali haka ya kawo ya ajiye cikin dare a cikin ƙofar masallaci.
Na'am.
Matarsa tana gida. Sai ya fito daga gida sallar asuba, gashi ya fito ga ladan ma ya fito. A'a, suka zo suka tadda jariri.
A gefen masallaci.
A'a, ya haka ikon Allah ya shikenan mutane kan kace wani abu mutane su zo sun kewaye jaririn, sai yake cewa to ni ku ne shaida, in ba damuwa zan
Ɗauke shi.
Ɗauke shi.
ɗauke shi. Tunda ai ba za a bar jaririn nan, me laifinsa, ba za a bar shi ya wulaƙanta ba. Suka ce a shikenan in har za ka yi taimako. Ya ɗauki jaririn, mutanen anguwa gaba ɗaya suna ganin wannan jariri taimako ne.
Taimako ne.
Ya kawo ya mai Taimakon ne.
Kuma taimakon ne ai.
Sosai.
Taimakon ne. Ya mai da wannan jaririyar zuwa hannun Uwar.
Uwar.
Saboda haka wannan yana daga cikin hanyoyi na rufin asiri duk ƙwarai kuwa.
Ya rufa mata asiri.
Kuma Allah subhanahu wataala alwa'adi ne duk mutumin da ya rufa wa wani asiri. Man satara musliman, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Satarahu Allahu yawmal qiyamah ko?
Aha. Haka ne, na'am. Duk mutumin da ya suturta dan ya rufa ma ya rufa abin nan dan uwansa asiri, to Allah subhanahu wataala ranan da kowa yana tsoron fallasa, yau matubula sara'ir, a wannan ranan Allah zai rufa masa asiri ya sa shi a aljanna.
Allah ka rufa mana asiri.
Amin ya rabbi.
Akramakallahu, tambaya ta ƙarshe kafin mu buɗe layi.
Na'am.
A garinku, a jiharku, a Yobe, a Gombe, na ga wani abu na yawo a social media cewa 'yan Hisba sun, a Bauchi ne, Bauchi ne, 'yan Hisba sun kama wasu mutane su shida nake jin waɗanda suka riƙa musanyen matansu tsakankaninsu.
Subhanallah. Ƙwarai.
Ban sani ba ko Dr. Ardo ya ga wannan ko ya ji labarin wannan magana.
Ba ni da labari.
To wannan abin na gan shi jiya zuwa shekaran jiya, shugaban Hisba na Bauchi ko Gombe, ɗayan biyu kada in kuskure, ko Bauchi ko Gombe.
Da Bauchi ne na.
Bauchi ne ko? Yawwa, na Bauchi. Don haka an kawo masa wannan kes ɗin, musulmai har suna iƙirarin cewa ma ai wata aƙida ce, wata mazhaba ce, suna son su danganta abin ma da wata mazhaba ta addini cewa Mutum zai iya ɗaukan matarsa ya miƙa ta aro wajen abokinsa, shi ma abokinsa ya miƙo masa matarsa aure.
La hawla wala quwwata.
Ta share satuttuka ko watanni. Akramakallahu, me za ka ce game da irin wannan abu da yake nema ya fito?
To, wato yana da kyau ma mutane su gane bambancin aƙida da mazhaba.
Na'am.
Domin aka ce mazhaba aka yi shiru, wani ya ɗauka cewa ko cikin Malikiya ne ko Shafi'iya ne ko wayannan mazhabobi da aka saba da su.
Eh, haka. Gaskiya ne.
Amma aka ce aƙida, to zai iya yiwuwa abin da ya fita ma daga cikin musuluncin ne gabaki ɗaya.
Mm, haka.
Saboda haka za mu sake maimaita cewa tun farko mun faɗa aure ibada ne. To idan aure ibada ne, kuma musulunci zai halatta wannan, to tun farko don me za a yi auren? A bar kowa mana, duk wacce har da ita a zamo kamar dabbobi.
Shi kenan.
To amma tun da musulunci ya sa tsari cewan ƙa'ida cewan sai an yi aure, kuma idan namiji ya saki matarsa, haramun ne ta je ta auri wani aure ma na sunna, haramun ne ta yi sai ta gama idda. To yaushe kuma musuluncin zai zo ya halatta kuma da aurenta kuma ba kuma ta tafi wani gidan, ba kuma wani auren ya halatta a yi akan aure ba, ba auren kuma a ce ta sadu da wani namiji.
Da aurenta. Ta tafi wani gidan.
Shi yasa daga cikin Allah abin da Allah madaukakin sarki ya haramta, matan da Allah ya haramta a aura, da ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Inna Allaha kana fahish innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila.
Innahu kana.
Yace hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi, har zuwa ƙarshe. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
Illa ma qad salaf.
Sai ayat ta gaba sai ya ce wal muhsanatu minan nisa'i. Katangaggun mata, mata waɗanda suke da aure, to haramun ne a aure su. Idan haramun ne a ma aure su, ta ya za a yi halatta kuma yin zina da su?
In dai mace na da aure kuma an haramta wani ya aure ta, ina kuma ga magana ta tafi gidan wani ta kwana
To ina kuma ga maganan ta tafi gidan wani ta kwana wanda babu tana da aure kuma ba, Yawwa.
kuma da sanin mijinta.
Inda a ce Allah zai halatta ma macen da take da aure ta yi aure, to ai wannan ma ba aure ba ne suka yi.
Ƙwarai kuwa.
To balle kuma haramun ne matar da take da aure ta sake yin wani auren.
Gaskiya ne akramakallahu. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisun malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Muna kuma tare ne da malamanmu guda biyu, Dr. Adam Muhammad Ardo da kuma Dr. Yusuf Manzo. Dr. Adam Muhammad Ardo daga jihar Gombe, Dr. Yusuf Manzo daga jihar Yobe. Waɗanda suka mana karatu akan abin da ya shafi zamantakewar aure a mahangar shari'ar musulunci. Yanzu lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da saurare mu buɗe layukan da muka saba buɗe masa domin ya kira ya yi tambaya idan har akwai buƙatar yin tambaya. Lambobin da za a kira mu a yi tambayoyi idan akwai su ne 08132626360 da kuma 08133231953. Sai kuma lambar da muke ba waɗanda suke wajen garin Kaduna, wato 08023637262. Lambobin su ne 08132626360 da kuma 08133231953. Sai lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, ita ce 08023637262. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Na'am, wa ke magana?
Ina mai malamai barka zuwa. Ubangiji Allah ya su da lafiya, Allah mai da gidajen lafiya.
Amin amin. Na'am, wa ke magana?
Suna Usman ni Muladin jihar Zamfara.
Sunusi daga jihar Zamfara.
Eh, to yana malam tambaya, to kamar dai wannan ba Allah wanda ya aure wannan mata da ciki kuma ruwa mata a ciki, to malam kuma yana tambaya shin akwai auren su? Sai dai ga wanda ya same ni, shi ne ke tambayar malam akan wannan.
Wadda ta aure?
To malam zai amsa insha Allah.
Na gode, Allah ya saka da
Amin amin. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Barka da dare.
Barka dai, da wa muke magana?
Muna magana da Mujtaba Saminu Basiru.
Mustapha daga ina?
Daga Kaduna, amma ni da Kano.
To yanzu kana Kaduna ko kana Kano?
Yanzu na Kaduna.
To Mustapha, me tambayar ka?
To tambaya ta shi ne malam, ya halatta wannan idan mutum ya sallah ya yi mantuwa ya jira ƙarshe?
Na'am.
Ko kuma sai ke kwanto kamar dai ko kwanto ne ya
Mustapha, kana tare da mu a maudu'in da malamai suke karatu a kai?
Eh.
Akan me suke karatu a kai?
Akan zamantakewa.
To, na ji kana tambaya kuma akan sallah, Malam Mustapha.
Ok, to.
Ka san ƙa'idar majalisi?
Ai, ni ma ina tambaya.
Eh, ƙa'idar majalisi shine ka yi tambaya akan abin da malamai suka karantar da kai.
Yau, to alhamdulillah, to ba matsala, zan gyara.
To bismillah, kana tambaya akan wannan maudu'in?
Yau, ina tambaya.
To mece ce tambayar ka?
To tambaya ta shi ne macen da kuma ba ta tambayar mijinta take fitawa.
Macen da take fita babu izinin mijinta.
Yawwa, eh.
To insha Allahu malamai za su amsa maka.
Yawwa, ya Allah ina saurari.
To muna godiya ƙwarai Mustapha.
Tunda akwai wacce na gaya mata gaskiya ta ce ba haka ba ne.
To muna godiya, za ka ji amsa insha Allah.
Yawwa, Allah ya taimaka, Allah Ubangiji kuma ya saka da gidan nan.
Amin ya rabbi, amin amin. Bari mu fara da tambayar, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Lafiya lau, wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Ibrahim daga kuma mai.
Malam Ibrahim, muna jin ka, tambayar ka.
Yau, ni tambayar da nake so yi, idan mutum bai aure ba yana neman mata aure, wani addu'a ya kamata ya yi cikin kafin ma ya samu a kan?
Addu'a kamar yaya?
Addu'ar da za ka dinga Allah ya ba ka mata mai kyau alheri.
Addu'a ya addu'ar da zai yi Allah ya hana shi neman matan mutane ko me?
Ya ba shi matan da ta ƙwarai.
Na'am?
Ya ba shi mata ta ƙwarai.
To kuma wancan aikin da yake fa?
Ba?
Wancan kuma aikin da yake yi fa?
A'a, ba wai ina nufin nake mutum bai aure.
Okay. Layin ka ya tsinke Malam Ibrahim. Bari mu ba Dr. Ardo dama ya amsa mana tambaya ta farko kafin mu ci gaba da ɗaukan wayoyi. Dr. Ardo, tambaya ta farko, mai tambayar Sunusi daga jihar Zamfara. Yana magana ne akan kissar da Dr. Yusuf Manzo ya ba da na wannan mata da mijinta ya rufa mata asiri. Shi ne ce me makomar auren waɗannan ma'aurata a musulunci?
Aurensa yana nan. Aurensa yana nan. Eh, ba wani abun nan.
Shi wataƙila ya yi la'akari da an ɗaura aure da ciki.
Okay.
Eh, na'am, ai
Wancan mata da ya ba da kissa cewa ran farko da mijin ya je sai ya tadda ta da ciki tun a daren farko.
Okay, to.
Kuma ta roƙe shi Allah annabi ya rufa mata asiri. Shi ne ya rufa mata asiri ɗin bai faɗa ba, ya kai ta wani wuri har ta haihu.
Okay.
To shi tambayarsa menene hukuncin zamantakewa aurensu, ko da shi Dr.
To da
Manzo shi ya kamata ya amsa.
Yawwa.
To ba damuwa duka haka ne yadda malamin ya faɗa.
Dr. Manzo.
Ra'ayi biyu ne a wurin malaman fiƙihu. Wasu suna ganin halarcin ɗaura aure ga mace alhali tana da ciki, kuma ciki wanda yake na zina misali. Suna ganin wannan, suna ganin eh saboda wannan suna ganin wannan ruwan ai ruwan ba itibar, ba cikin lissafi kwata-kwata, wannan maniyin ba cikin hukunci ma, tunda gairu shar'i, ba shar'i ba ne.
Akwai malaman da ke ganin za a iya yin haka.
Wannan shine mazhaba hata na abin nan Shafi'iyya da sauransu. Suna ganin auren yana nan, ba abin da zai taɓa auren. Amma shi miji ba zai kusace ta ba taban. Yanzu shi ma kansa yadda muka ba da labarin, kaga bai Kusace ta ba. Sannan kuma akwai mazhaba
Ita wannan mazhabar tana cewa za a iya ɗaura aure ga mace mai ciki, amma da sharaɗin mijin ba zai kusance ta ba har sai ta haihu.
Eh, ba za ma mana aure ga an ɗaura aure, na'am.
Har sai ta haihu. Na'am. Sai kuma mazhaba ta biyu.
Zai Eh, na'am. Sannan zai shi kuma wannan mazhaba ta Malikiya suna ganin a irin wannan yanayi ɗin ai auren ba a gina shi bisa wannan abin nan ba, saboda haka auren zai an sake ɗaurawa bayan.
ɗaurawa bayan ta haihu.
Amma dai bisa ga labarin yadda muka bayar ɗin, tunda an gina mun ba da labari ne akan rufe asiri.
Na'am. Eh, shi ne dalilin kawo kissa.
Shine dalilin kawo labarin. Saboda haka kuma akwai mazhaban da ya halarta wannan.
Na'am.
To al'aula shine rashin wato i'tibar ɗin wannan ɗaura auren yayi, ba a buƙatan sake wani ɗaura aure.
Na'am.
A riƙe a yi riƙo da wannan mazhaba.
Kamar yadda ya yi ya kai ta wani wuri ya ajiye.
Suna da dalili kowanne. Eh. Yanzu aka ce za a sake aure sai an nemo waliyinta.
Na'am.
To wanne aure za a sake ɗaura?
Kuma daga nan za a ji me ya faru.
Ƙwarai, kuma abin da ake tsoron kenan zai zo ya faru.
Na'am.
Saboda haka auren su abin nan ɗaurin auren su yana nan.
Na'am.
Ba wani abu da ya shafa ɗaurin auren shi, kuma Allah ta'ala zai ba shi ladan rufin asiri da ya yi.
Na'am. To a Dr. Ardo, shi Mustapha yana magana ne akan matan da suke fita babu izinin mazajensu.
Ai, wato shi ne ɗazun maganan da muke yi na maganan biyayya ɗin.
Na'am.
Su asali yana cikin biyayya mace ta fita da izinin mijinta ne. Baya halatta mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Wato abin da nake so a fahimta shine me zai sa mace ta fita ba da izinin mijinta ba?
Na'am.
Ina ga tambayar ta fito ko?
Haka ta fito.
Domin idan aka ce an mata rasuwa, zai bata ta tafi ko zai kai ta.
Ƙwarai.
In aka ce an yi aihuwa a gidansu, zai batta ta je ko za su je tare. In aka ce rashin lafiya ne, zai batta ta je ko za su je tare. In aka ce aure ne, zai batta ta je ko za su je tare.
Na'am.
To yaushe ne mace za ta ɓoye wa mijinta fitatta?
Fitarta. Na'am.
To a wannan lokacin fitan mace ba da sanin mijinta ba yana haifar da matsaloli da yawa a cikin gida.
Na'am.
Daga ciki yanzu idan ya tuhume ta ya ce kina zuwa wajen bokaye, shi yasa ta ce ita ba ta zuwa. Misali ne.
Na'am.
To kaga za a fara samun matsala. Wannan ba mun riga mun faɗa cewa bai halatta ta fita ba da izinin mijinta ba.
Na'am.
To yana kuma haifar da matsala a cikin aure. Tuhuma zai fara shiga, rashin yadda zai fara shiga, daga nan kuma sai shaiɗan kuma sai ya samu ƙofar da zai shiga sai ya girmama abun. To kullum sai ya ta samun matsaloli.
Na'am.
Saboda haka in har alkhairi ne zai fitar da ita, ta tambaye shi za ta je ai.
Ƙwarai kuwa sosai.
Yawwa.
To alhamdulillah.
Shine.
Akwai gaɓuɓɓa da ya kamata mu ƙarasa kafin mu ci gaba da ɗaukan waya. Bari sake dawowa wajen shi Dr. Ardo. Dokta, akwai waɗanda suke da maganganu da yawa akan aikin mace matar aure, musamman aiki na gwamnati ko aiki na kamfanoni masu zaman kansu, ko dai duk wani aiki da zai sa ta fita ta yi wasu awanni a wurin aiki sannan ta dawo. Wasu na ganin cewa a shari'ance bai kamata a ce matar aure ta fita ta yi wasu awanni a waje da sunan aiki ba. Me malam zai ce akan haka?
To, wato idan muka duba a tarihi tun zamanin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai, ana samun mata waɗanda suke aiki.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Amma me ake so?
Na'am.
Kiyayewa. Yanzu zamanin Sayyidina Umar, shugaban Hisba ta kasuwar Madina mace ce.
Masha Allah.
Shifa bintu Ubaidillahi al-Ansariya mace ce.
Amma menene? Akwai ƙa'ida na fita ɗin.
Na'am.
Daga cikin ƙa'ida shine ya zamanto tana cikin sutura wanda musulunci ya yadda ta yi kafin ta fita.
Ta rufe jikinta.
Ta rufe jikinta tsaf ko'ina.
Na'am. Na'am.
Na biyu, ba za ta sa turare ta fita ba. Saboda ai idan ta saka turare ta fita, ya zo a cikin hadisi, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk matan da ta fita ta sanya turare domin mutane su ji ƙanshinta, to ai kamar ta yi zina ne.
Alaihi salatu wassalam. Na'am. Na'am.
Kaga za ta kiyaye wannan.
Sosai.
Na uku, yadda za ta yi mu'amala da maza ya zamanto bi ƙadril haja. Ma'ana ya zamo cakuɗuwanta da maza iya gwargwado an kiyaye shi, sai in ya zama da haja,
Gwargwadon buƙata.
gwargwadon buƙata, kamar yadda mace za ta je asibiti ta ga likita da sauransu.
Na'am.
To in dai za a kiyaye, ya zamanto an kiyaye dokokin da aka shimfiɗa irin wayannan, to shikenan ya halatta ta yi aikinta.
Na'am.
Ya halatta, musamman idan ya shafi waɗansu ɓangarori waɗanda suke sun shafi wato wuraren da cakuɗuwanta da maza zai yi kaɗan. To idan larura ya kama na dole sai an haɗu maza da mata kuma aka haɗu, to kaga sai a kiyaye a nan ɗin ma. Kamar yadda mata suke zuwa kasuwa ɗin nan.
Shi miji. Na'am.
Akwai bambanci tsakanin matar da larura zai sa ta ta je kasuwa ta yi ciniki, ina son abu kaza nawa ne, kaza ne, ta karɓa ta tafi, da kuma wanda za ta je ta zauna ta baje a shago. Ka ɗauka mai shagon mijinta ne, ba ta aikin, amma kuma abin da take yi ta fi wadda take aikin.
Na'am.
Wasu matan in ka gansu da 'yan adaidaita za ka ɗauka mijinta ne. Ana hira ana wannan kaman babu wani, kaman ba yau suka fara gamuwa ba. To idan buƙata ya kama sai mace ta yi aiki. Idan kuma da yadda za a yi ya zamanto cewan za ta zauna a gidanta ta tarbiyyantar da 'ya'yanta, to shi ya fi.
To alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi. Akramakallahu, yanzu zamani ne na amfani da wayoyin zamani da kuma hanyoyin sadarwa na zamani wanda ake ce musu social media. Wasu matan auren za ka ga suna yawan mu'amala da mazaje ta wayoyinsu waɗanda hatta mazajensu na sunna ba su san da hakan ba. Wasu mazan kuma sukan kafa doka cewa saboda irin wannan halin kada matansu su yi amfani da waya sai sun san, misali kamar shiga group, kada su shiga cikin group sai sun san wane group ne, su za su ba da izinin a shiga ko kar a shiga. A nan tunda wani abu ne wannan sabo na zamani, shari'a ta ba su damar su kafa irin wannan doka cewa mace ba ta da izinin ta shiga group sai da izininsu don gudun wancan abu da na ambata a baya, mu'amala da waɗanda bai kamata su yi mu'amala da su ba.
Alhamdulillah, ina ga duk matan da ta san hurumi na aure, ta san mutuncin kanta da mutuncin iyayenta, duk abin da zai sa ya kawo, duk abin da zai janyo cece-kuce ko kuma matsala a zamantakewansu na aure, ko ma wanne irin abu ne, za ta nisance shi. Ko ma ko abin ko halal ne, ko abin ya halatta.
Na'am.
Misali zuwa gidan biki ko zuwa gidan ƙawarta. Asali wannan abokantaka da waye da sauransu ɗin ƙila zai iya zuwa kamar sada zumunci ne ma.
Na'am.
To amma in ya zamo zuwa ɗin zai sa wa ran mijin wani abu Ya so sa masa rai cewa wannan, musamman ma ta je gidan ƙawar ta dawo kuma da wasu halaye sabbi.
Na'am.
Kaga sai ya haɗa tafiyan nata da canjin halayen da kuma ya alaƙanta wannan da zuwa gidan da ta yi. Saboda haka in ta san mijinta za ta nisanci, in ta san abin nan huruminta da kuma ƙimarta da ƙimar auren, to ya kamata ta nisanci duk waɗannan abubuwan mu'amala, musamman na social media nan da su tun ma kafin mijin ma ya kafa mata wannan dokoki wanda yake ya halatta a musulunci ko ma wajibi ne ma. Allah ya ce qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalanku daga ainihin azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kafofin sada zumuntan nan yana ɗaya daga cikin hanyoyin, in dai ba a kyautata amfani da shi ba, yana ɗaya daga cikin hanyoyin da yake sa mutum ya zamo shaƙi, ya zamo wato taɓaɓɓe cikin ƙanƙanin lokaci.
Taɓaɓɓe.
Saboda haka mace a kullum ita za ta toshe wayannan kafa na duk abin da zai jawo mata zargi. Mace misali ta yi aure, sabon aure ma, kar ma maganan wacce take gidan aure. Mace ne ta yi aure ko kuma batun aurensu ya kusa, an sa rana, ana cewa rana kaza ne. Yana daga cikin hikima kai tsaye ta nema daga cikin saurayin nata ko kuma in ce mijin da za ta aura, wane eh, ka je ka siyo min SIM card.
Na'am.
Ga wannan, wannan shine SIM ɗin da nake amfani. Kaga ta toshe wani kafa ne.
Ƙwarai kuwa.
Tun ma kan a wannan za ta dasa wani abu na thiƙa, ma'ana na yawwa yarda tun kam a je wani abu.
Yarda.
Kuma ta kar ya zamo ma'ana yadda take a zahiri ya zamo a baɗini ma haka ne. To wayannan abubuwan dole ya kamata a ce an kiyaye batun sada zumunta. Na'am, kamar yadda ka faɗa, an har ya zama group ne ta gani za ta iya amfana da shi. Mata ne zalla ko kuma wasu abubuwa ne wanda ake koyarwa na addinin musulunci, babu abubuwa wanda yake na wanda fita daga maudu'i da sauransu, za ta iya neman izini nan ma. Wane eh, ga group kaza kaza kaza, ko kuma group ne na family.
Na'am.
Ina neman izini, in ka yarda in shiga, in kuma baka yarda ba, ba buƙata.
Na'am.
Na'am.
Wannan ya tuna mini da wata wadda ta min tambaya.
Na'am malam.
To sai na ga amsa tambayan zai haifar da fitina.
Na'am.
Na ce ta dawo bayan kwana 3 zan yi bincike. Ta tafi, bayan kwana 3 ta sake dawowa, na ga a fiskanta yanayinta har yanzu tana cikin wannan
Lokacin ba ta amsa bai yi ba.
Ba ta amsa bai yi ba. Na sake cewa bayan kullum ta dawo ta dawo a cikin wannan yanayin, sai na ce to ta kawo nambanta zan tura wa wani zai sa ta a wani group ɗin da ake ba da fatawa. Wanda ba a garin da nake ba a lokacin.
Na'am.
So that in an ta yi tambayan a group ɗin aka ba ta fatawa. Sai ta ce ai ita ba ta yin WhatsApp.
Shikenan.
Saboda mijinta ya hana ta.
To.
To ba wannan kuma ta hannu ta yadda.
Na'am.
Kaga tana da biyayya kenan.
Ƙwarai.
To wannan ba shine abun mamakin ba.
Na'am.
Abun mamakin kuma shine mijin nata ɗan fim ne.
To.
Ɗan fim.
Eh. Kuma ya hana ta ta hannu.
Ikon Allah.
Ikon gaske. Allah kyauta.
Ta hannu kuma.
Ta hannu.
Allahu akbar. To akramakallahu, wasu lokuta za ka ga mata suna ɗaukan wayoyin mazajensu suna ɗan bincike-bincike. Wannan a mu'amalance, a mu'amala ta zamantakewar aure a shari'ance suna da wannan haƙƙi?
Ba su da shi. Ba su da shi.
Na'am.
Saboda bincike, a kan me za ta bincike shi tukunna?
Ko zai ƙara aure?
To, haramun ne ƙarin aure?
Haƙƙinsa ne.
Haramun ne. Wato abun takaicin ko da abun mamakin shine da yawa da yawa yanzu haka ina da kes a hannuna na wanda mace ce ta rabu da mijinta, 'ya'yansu takwas, saboda zai ƙara aure.
Na'am. Subhanallah.
Kuma suka rabu, yanzu kuma tana son ta dawo.
Koma.
To, shin ƙara aure haramun ne?
Shari'a ne.
Shari'a ne.
Ƙwarai.
To tunda shari'a ne, yaya za ki halatta haramta masa halal, abin da Allah ya halatta masa?
Sannan kuma wani abun mamakin shine sai ka ga mace ta kashe aurenta saboda miji ya ƙaro wata. To ka san abun mamakin?
Ƙwarai kuwa.
Za ta je ta auri mai aure.
Gaskiya ne wannan.
Na farko Ta farko, na farko, ai matsalar ita ce ita ba ta son a ƙaro ko?
Ta rabu da mai aure.
To yanzu ta je ta hau kan wata. Watan nan ita ma yadda ke ɗin nan kika fita don ba kya so, to ita ma ai ba ta so.
Abin da kika guda.
To la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Na farko kenan. Na biyu, inda ta je ɗin nan yanzu ita baƙuwa ce.
Na'am.
Dole ta ƙoƙari a lokacin ne za ta yi ƙoƙari ta san waye mijin, kuma ta san wace ce matar da ta je kanta. So yanzu a nan ita ce baƙuwa.
Ƙwarai kuwa.
Abu na uku shine cewan ta bar 'ya'yanta kuma a hannun wadda ita ta nuna ba za ta iya zama da ita ba, amma a lokaci guda tana son 'ya'yanta kuma su zauna da ita. To tana son 'ya'yan?
Ba ta son su.
Babu.
Ba ta son su.
To irin waɗannan wani malami yake cewa suna buƙatan su ga psychiatric doctor.
Gaskiya kam. Akramakallahu, shi wasu lokuta suna zargin maza da cewa in suka ƙara auren suna fifita amaren ne a kansu, a kan su na gidan. Shi yasa suke gudu. Wai suna cewa ba ƙarin auren ne ba su so ba, yanda ake mai da su baya ne suke gudu. Malam zai sa kamar ba su da hujja akan haka?
Ba su da shi. Ai asali shi yasa muka ce aure ibada ne.
Na'am.
Tunda ibada ne kuma Allah madaukakin sarki shi ya halicci mace.
Na'am.
Kuma shi ya halitta mata wannan kishi ɗin.
Ƙwarai.
Sannan kuma sai ya halatta wa mijin ya ƙara. An fahimta ko?
Na'am.
Yawwa. Shi ya halicci mace, shi ya halitta mata wannan kishi ɗin, kuma shi ya halatta wa namiji ya ƙara. To sai amma ƙarin da sharaɗi.
Na'am.
Ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Sai ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan kuka ji tsoron ba za ku iya adalci ba, to ku auri ɗaya tak. Domin ya zo a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya auri mace sama da ɗaya, famala ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu, to ranar tashin alkiyama zai tashi wa ahadu shiqaihi ma'il, ɓangaren rabin jikinsa zai zamo yana shanye.
Alaihi salatu wassalam.
So idan misali zai ƙara tana ganin cewan ba zai mata adalci ba, me ya kamata ta yi? Ta tuna masa abin da Allah ya ce. Kuma ita ma ta taimake shi a kan abin da zai hana shi yin adalcin.
Abin da zai hana shi rashin yin adalci.
Abin da zai hana shi rashin yin adalcin. Ma'ana ta taimake shi akan abin da zai sa shi ya yi adalci saboda ya tsira gobe kiyama ya tashi da cikakken jikinsa. To a lokacin da mace za ta je tana yin wasu abubuwa don mijinta ya karkata zuwa gare ta, musamman abin da ya shafi tsafi zuwa wajen bokaye da sauransu, to kaga wannan asali ba wai sonsa take yi ba.
Na'am.
Ba sonsa take yi ba. Saboda haka Allah da ya yi wannan ya halatta, to yanzu idan ta toshe duk ƙofofin da zai sa shi ya ƙara aure, sai ya je kuma yana saɓa ma Allah a waje, sonsa take yi? Tunda idan ya je yana saɓa ma Allah a waje kuma ai zai gamu da fushin Allah. To shi kuma wannan shi ma so ne? Saboda haka duk abin da Allah ya halatta to kada a haramta shi.
Na'am.
Duk abin da Allah ya haramta kuma kada mutum ya zamo shi ne sanadin da zai halatta abin da Allah ya haramta.
To Allah ya saka da alkhairi. Dr. Manzo, wasu lokuta za ka ga tunda shari'a kamar da malam ya karanta aya, Fankihu ma tsaba lakum har zuwa ƙarshe. Wani matansa biyu ne, wani uku, wani huɗu. Wanda yake da mace sama da guda, kama daga mai biyu zuwa mai uku zuwa mai huɗu. Ya ya kamata ya raba musu abincin da zai ba su? Wasu na cewa za a kalli kowace mace da yawan ɗakinta, a ba ta abin da ake ganin ya dace da abin da ake so a mata. Wasu kuma na ganin cewa a'a, misali in su huɗu ne ya kawo buhun shinkafa huɗu, zai iya ba kowane ɗaki ɗaya buhu ɗaya. Ko da kuwa akwai ɗakin da daga ita sai kanta ba kowa, za a iya ba ta buhu ɗaya. Alabashi na waɗanda suke da yawa nasu in ya ƙare su kuma sai a kawo musu. Wanne ne ya fi dacewa da shari'a? Kason farko ko kuwa wannan rabo na biyu?
To al'aslu adalci da aka nema wurin ciyarwa.
Na'am.
Kafin nan ma tukuna a sake a duba 'ya'yan ita wacce take da 'ya'ya biyar ko shida ko bakwai, wannan kuma ba su ma taɓa haifuwa ba. Ƙila ɗaya kuma ɗanta ɗaya ne, ɗaya bata haifu, wannan kuma 'ya'yanta biyar.
Na'am.
Ciyar da wayannan 'ya'ya biyar ɗin haƙƙin waye ne?
Haƙƙin mai gidan.
Haƙƙi ne na mai gidan. Abin bai shafi, ba abu ne wanda wurin ciyar da abinci ba abu ba ne wai ya shafi iya abin nan su matan. Yana daga cikin adalci shine a zo in za a raba abinci gwargwadon abin da za su yi istihlak su wa'annan a ba su, wannan shine adalci.
Na'am.
Wannan su ma gwargwadon abin da za su amfana da shi a tsakanin sati ne, in wata ne yadda aka tsara, su ma a ba su wannan abincin. Daidai yake da suturan da za a ɗinka musu na wannan. Ita wannan bata ‘ya'yanta ɗaya, wannan ‘ya'yanta biyar. In aka tashi za a lissafa ‘ya'yan da bata haifu ba ne na a siyo atamfofi da yadi da waye da sauransu a bata? Ba zai yiwu ba.
Ƙwarai.
Saboda haka adalcin da ake nema a nan ana so ne a ba wa kullu zai haƙƙin haƙƙahu.
Na'am.
Su biyar ne a ba su iya abin da zai ishe su, in na sati ɗaya ne, in na wata ɗaya ne, wannan ita ma abin da zai ishe ta ita da iyalanta kowanne a ba su. Wannan shine abin na adalcin da shari'a yake nufi a musamman irin abin da ya danganci ciyarwa.
Na'am. To amma wancan da zai ba su da tunanin na waɗancan masu mata ko masu yara da yawa nasu zai ƙare, kuma in nasu ya ƙare su kaɗai zai siyo ma, ya saɓa ma shari'a?
Wannan bai saɓa ba. Tunda a ƙarshe mun shi yasa na fara shimfiɗi cewa ciyarwa ɗin yana kansa. Daga lokacin da aka ba abincin ya ƙare, zai siyo ai ya ƙara musu saboda su ci gaba, ba zai bar su da yunwa ba.
Eh. Na'am. Na'am.
Ba zai ce a tunda na bar ku buhu ɗaya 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 ɗaya. Ƙila wannan yana yi ne saboda dabaru, shi ya san dai yadda yake ya san alaƙar yanayin ɗabi'ar zamantakewar nasu.
Na'am.
Ƙila yayi ne saboda ya taimaka masa akan tattali ko wani abu da sauransu, Allahu a'lam.
In dai ba wai misali in ya ba su buhu ɗaɗɗayan, wayannan nasu ya ƙare a sati 2, in ya tashi kuma zai sake kawo buhu ɗaɗɗaya duka.
Eh. Eh, to wannan shine zalunci.
To wannan ai a fili yake ai.
To wannan yana ta kira, bari mu ɗauka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malamai, barkanku da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Mai magana Basira kun Amina.
Basira, muna jin ki.
Da gaskiya.
Mece ce tambayar ki, Basira?
Kamar da nake son yi ma malam dan
Basira, kamar layin ki ya tsinke kuma na kina ta kira tun ɗazu. Na'am, akramakallahu, kana bayani. Ka ce in dai yayi hakan shine yayi zalunci.
Eh. Eh, tunda misali wancan nata zai saura, watakila sayarwa za ta yi. Tun bai ƙare ba an sake kawo mata wani.
Eh, kaga za ta mallaki
Yawwa, amma in wayannan nasun ya ƙare suna buƙatan ƙari, dole ya kawo musu.
Na'am.
Saboda maganan ciyarwan ne, ba maganan menene.
Eh, in ya ɗauki irin wannan salon na rabon bai yi laifi ba.
Bai laifi ba.
Akwai abin da wasu lokuta akan sai ma iyali amma ba abincin da za a ci ba ne. Misali yau yana wannan gidan kwana huɗu yake yi, yana wannan gidan sai ya siyo kankanansa guda biyu.
Da ya gama kwana huɗun shi ya koma can gidan, Allah ya sa babu canjin da zai sayi kankana guda biyu ko guda ɗaya. Allah zai kama shi da laifin zalunci, misali na rashin kai kankana wannan gida lokacin da ya koma?
Kuma lokacin da ya sayi wancan ɗin kuma
Da akwai kuɗi a wurinsa, amma sanda ya dawo nan kuma babu kuɗin.
Eh, kuma a lokacin zai iya ya saya musu dukansu.
To ya dai sai kankana ya shiga da shi, kuma gida ɗaya ne, gidajen kuma biyu ne.
Eh, ma'ana suna kusa da juna.
A'a, kowacce da gidanta.
Kowace da gidanta.
Amma daban-daban, unguwanni daban-daban.
Ma'ana zai iya kai musu dukansu a lokacin a lokacin da ya saya wannan zai iya saya a lokacin yana da wannan halin.
A'a, unguwanninsu daban-daban ne. Babu.
Ka zama lauyansa kenan.
Eh.
Wasu malamai suna cewa kankana, lemu, dabino, wasu abubuwa na marmari ba su daga cikin abin ciyarwa, wasu kuma suna cewa su ma abin ciyarwa ne. Me malam zai ce a kai?
Eh, wasu suna ganin cewan shi wannan kaman wato zai zamanto kaman min babin kyautatawa.
Na'am.
Yanzu kaman a cikin 'ya'yanka wani ya fi maka, ka ce duk wanda ya yi kaza za ka kyautata masa.
Na'am.
Yawwa, to idan mutum ya yi ka kyautata masa, ba asalin abin da yake na wajibi ba ne ka hana wani. To wannan wasu malaman suna ganin cewa babu laifi a ciki.
Wannan ma yana ta kira, bari mu ɗauka ƙila ko na ƙarshe ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam da ina yi malamai barka da zuwa.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Adam Kabir Zaka.
Malam Adam, muna jin ka, tambayar ka.
Na tambaya ta a nan ita ce malam, kamar mutum ne yake da iyali sai ya tambaye shi za ta je unguwa.
Eh. Na'am.
Mutum ne yake da iyali
Eh.
sai ta tambaye shi za ta je unguwa.
Suka tambaye shi zuwa unguwa, na'am.
Ya Za ta je unguwa ba.
Na'am.
Za su je unguwa.
Ya tambaye ta tambaye shi za ta je unguwa.
Eh, na ji.
Sai ya ce mata a'a, ta bari, ba wannan lokacin ba, akwai lokacin da za ta je.
Na'am.
To daga baya sai ta kira mahaifiyar shi sai ta tambaye ta.
Na'am.
Sai mahaifiyar shi sai ta ba ta damar ta tafi unguwar. Shin wannan izinin da mahaifiyar ta ba ta ya yi daidai a shari'a ko in ta fitar tunda ba da yawun shi ba za a rubuta mata laifin tamkar ta fita ba da izinin shi ba?
To insha Allahu za ka ji amsa a bakin malamai.
Don na gode, Allah ya sa ku lafiya.
Amin amin. Dr. Manzo, mahaifiya ta ba da izini.
Na'am. Wannan Dabaru ne na mata wani lokacin.
Na'am.
In suna da kyakkyawan alaƙa da surukai, in suka ga mazajen ba sa musu abin da suke so sai su biyo ta wannan hanyar.
Eh. Na'am.
Suna haka wani lokacin mata.
To tambayar sa nan shi ne tunda shi ya ba da izinin kar a fita, can kuma Hajiya ta ba da izinin a fita, sai ta fita, matan ta yi laifi?
Eh, ta, Ta yi laifi, ta saɓa wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ai ɗa'a ɗan mijin ake yi wa.
Na'am.
Shi kuma shi aka umarta ya yi wa mahaifiyar tasa ɗa'a.
Na'am.
Shi ne da zai saɓa wa umarnin mahaifiyar, Allah ta'ala zai sa shi a wuta.
Na'am.
Ita kuma a nan ta saɓa wa umarnin umarnin mijinta ne.
Mijinta.
Na'am.
Laifin za a kama ta laifi ne akan cewa ta yi wa mijinta laifi ne. Saboda haka baya daga cikin hila ne, dabaru ne wanda ake yi saboda mata su kiyaye su ji tsoron Allah. Abin nan biyayya a ta'a lizawj ne.
Wato kamata ya yi a ce ita mahaifiya ta kira ɗan ta ba shi umarnin ya ba ta izinin ta tafi.
To wannan daidai ne.
Amma ba ita ta yanke hukunci kuma ta kira ta ce a tafi ba.
Wannan daidai ne. In ta kira shi, yawwa, to nan kuma ina duk dai a ƙarshe abin zai zo ya lalace ne saboda in dai da mahaifiyar ce ta kira kaga zai sa ya ce okay, ta nan hanyar kika biyo kenan za ki haɗa ni da mahaifiyata.
Shi mijin.
Wato na hana ki, daga nan kuma sai abu alaƙar kuma ta zo. Duk dai kiyaye dokan ne abin da ake buƙata shine zai kawo zaman lafiya a zamantakewan aure.
Amma yanzu shi mai tambaya yana so ya san cewa fitar da matan ta yi, ta yi laifi a addinance ko ba ta yi laifi ba?
A addinance ta yi laifi, ya yafe mata.
Kaji malam da hikima. A addinance ta yi laifi, amma kuma ana ba shi shawarar ya yafe mata.
Ta yi laifi, ya yafe mata. Saboda ai ta bi ta hanyar mahaifiyar ne saboda alfarman mahaifiyar.
Na'am.
Yanzu alfarman ta ita ta ci Ta ci alfarman abin nan Mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa.
Na'am.
Ta ci wannan alfarman.
Ta ci albarkacinta.
Yawwa, ta ci albarkacin a yafe ita kuma kar ta sake maimaita wannan laifi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Mun kawo ƙarshen wannan zama, amma za mu ba ku minti guda guda. Kowa ya nasiha in akwai wani saƙo da za ku gabatar ko wata nasiha ko wani abin da wala Allah ban kai ga tambayar ku ba kuma kuna ga yana da muhimmancin da ya kamata a ce an faɗe shi a nan. Zan fara da shi Dr. Adam Muhammad Ardo. Na'am.
To, ni abinda zan rufe da shi shine kira ga dukkan ɓangarori guda biyu na mata da miji da kowa ya yadda cewan wato aure ibada ne, kuma a cikin ibada akwai mashakka.
Na'am. Na'am.
Mutum zai yi azumi yana jin ƙishi, yana jin yunwa, amma baya jin haushin kansa. Mutum zai tashi cikin dare ya yi salloli ko kuma sallan asuba, ya tashi ya yi sallan asuba, inda za a ba shi zaɓi da a lokacin bacci ya fi so ya yi.
Na'am.
Amma don ya yi wa Allah ɗa'a sai ya tashi sai ya yi. To idan dukkansu biyu haka suke, to matsalar za ta yi sauƙi sosai.
Na'am.
Abu na farko kenan. Abin da ya shafi ɓangaren mata kuma, shawara da zan ba su shine ni ina ganin mace a yadda Allah ya yi ta, idan ta san ita mace ce, wallahi akwai hanyoyin da za ta bi mijinta zai riƙa binta sau da ƙafa. To amma a cire wannan son ran da ake fifita kai, ake ganin kaman ana wato gasa ne tsakanin mata da miji ɗin. Yanzu mu ɗauki kes ɗin baiwar Allah da ɗansu bayi da lafiya cikin sahabbai, ya fita ya je ya dawo, ma'ana a taƙaice da ya dawo ya ce yaya halin ɗanmu? Sai ta ce masa huwa askanu mimma kana. Yana cikin nutsuwar da ta fita da. Idan ka duba a nan abu biyu ne. Tana son ta daɗaɗa wa mijinta a lokaci guda kuma ba ta son ta saɓa masa. Ba ta son ta saɓa ma Allah. Saboda haka sai ba ta yi ƙarya ba. Ta ce yana cikin nutsuwar da ta fita da. Sannan kuma ta gaya wa mijinta wannan maganar don ya ji daɗi, don ya samu mai nutsuwa.
Ya samu nutsuwa.
Ya fita tun safe har yamma, watakila bai ci abinci ba da ya dawo, don ta hana kowa ya gaya wa mijin cewa ɗan ya rasu.
Allah sarki.
Ta ce ita za ta faɗa da kanta. To kaga a nan idan da za ta faɗa masa a lokacin, zai yiwu ya ci abinci?
Ba zai yiwu.
In ya ci abinci ma sai ta ce bai damu da mutuwan ɗan ba.
Sosai kuwa.
To amma ita ta danne ta yi ta lallaɓe shi har sai da ya ci abinci, bal ma ba cin abinci kaɗai ba, sai da ya sadu da ita. Sannan ta masa cikin dabara da sauransu da hila har ta isar masa da saƙon don kada ta ɗaga masa hankali. Amma yau miji zai dawo, za a iya ma a kawo masa abincin, ana kawo abincin kuma za a fara bashi labarukan da abincin zai fita ransa ma ya ji cewa ya fasa cin abincin.
Mara daɗi. To a gurguje a Dr. Manzo, Dr. Yusuf Manzo, minti ɗaya.
To ni abin da zan ƙari akan abin da Dr. Adam Ardo ya gabatar shine, wato zamantakewan aure in ana so ya zamo mai ɗorewa ne, yana da kyau kowane ɓangarori guda biyu su karanci menene abokin zama yake so su aiwatar. Sannan menene abokin zamansu baya so, su guji wannan abun. In suka yi wannan, bi'iznillahi za a samu kyakkyawan wato fahimtar juna, ta inda wato mutum ya riga ya karanci abin da kake so, ya riga ya aiwatar, abin da baka so ya nisanta, shikenan ai ba abin da ake so, ba abin da ake buƙata fiye da wannan.
Gaskiya ne.
Wannan yana ɗaya daga cikin ina ga hanyoyin da zai taimaka musu a samu zaman aure ko in ce auratayya mai ɗorewa a tsakankanin ma'aurata. Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin. Allah ya saka da alkhairi jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu. Nan muka kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga malamanmu guda biyu, Dr. Adam Muhammad Ardo da kuma Dr. Yusuf Manzo.
Dr. Adam Muhammad Ardo daga jihar Gombe, Dr. Yusuf Manzo shi kuma daga jihar Yobe. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Waɗanda suka bubbugo waya ba mu ɗauka ba, su yi mana haƙuri, so muke mu kai wata gaba, don haka mu ɗauka ba, amma insha Allah za mu ba su wata dama nan gaba in akwai tambayoyin da za su yi akan abin da ya shafi zamantakewar aure. Muna godiya ga wanda yake sa kuɗin shi don ɗaukar nauyin wannan shiri shekara da shekaru, Alhaji Dr. Yahuza Yashi, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ta'ala ya albarkaci dukiyarsa ya ƙara masa lafiya. Ina kuma godiya ga Dr. Aliyu Abdullahi wanda shi ma da shi aka yi wannan tafiya, bal shi ne ma jagoran tafiyar. Muna godiya shi ma gare shi, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Sai godiya ga abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, kama daga shi ɗan uwa Usman Ibrahim wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai kuma Jibril wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, injiniyan mu Injiniya Umar, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadin su, ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ina godiya.
Ina amsa.
Wani lokaci kamar yanzu muka fara.
Eh, haka ne.